Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Tare da mu kuma akwai Sheikh wato Mustapha mai Bala mai tabarmi. Muna mishi sallama na musulunci na ce assalamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Mustapha, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Sheikh, ya kake kuma ya iyali?
Don muna lafiya alhamdulillah, ya kake kai ma da ayyuka duka?
Mu ma muna nan lafiya alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, za mu wani
Ya watan Maulud?
Alhamdulillah, eh, akwai tattauna da za mu yi daga baya da kai kan wannan shani maulidin nan, domin maulidin ka san watan ya kai akwai wasu cece kuce da ke tashiwa, ka gani kowa da fahimtar da yake ma maulidin, amma akwai wani abu dai da yake musulmai ba su gadama kai, ba cece kuce kai, shine me? Shine martaban fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya fi kowane halitta, wannan ba wani musulmi da ke ja. To kaga wannan ma musulmai she mu gode ma Allah, mun samu wannan ni'ima kuma ba mu da wani gadama kan wannan abin nan, baiwa ne, ko ba haka ba ne, Sheikh?
Haka ne, haka ne.
Alhamdulillah. Sheikh, a fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wato shanin shi daban ne, komin shi daban ne. Waɗanda suka gan shi da ido da ido ma sun yi bayan, suna bayanin shi cikin hadisai, inda siffata maka shi kada kanka ka san kaman yadda kake ji daban ne, balantana ce ka gan shi ido da ido, kaga abin daban ne.
Haka ne.
To She zamana kuma zamani dai tsakanin mu da shi shekaru masu yawa ne, kaga shi sa kenan ganin shi ido da ido dai she Ubangiji muke fata ya hada mu aljanna da shi.
haka ne.
Ko da yake ku shahannan wasun ku dai kukan cewa kamar kuna gan shi ido da ido, kaga wani magana kuma ne daban, ka gani akwai wasu shahannan da ke wannan claim, amma dai mafi yawanci al'umma a mafarki muke gan shi, ka gani mu gan shi a mafarki, ga siffan shi, ga abin da Ubangiji ya nuna mana, kuma mu yi imani mu yadda kamar shi ne, ba shakka shi ne, domin shi ɗan bai dukan siffan shi. Sheikh, kafin yi wani magana, mafarki da manza Allah, banda mafarki a gan shi cikin mafarki, yana yiwuwa a gan shi ido da ido kuma, ko dai a duk lokacin da ka gan shi a mafarki da ka gan shi, Sheikh Mustapha?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفي. Bayan haka Mustapha, ina yi maka sallama da sauran duk masu sauraron mu daga inda suke ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala da ya ba mu iko da samun ƙara wannan samun irin wannan lokaci da wannan dama na cewa a hau kan wannan gidan talabijin ko rediyo na Mustapha domin a tattauna sha'anin abin da ya shafi addini kai tsaye ko shugaba sallallahu alaihi wa sallama da jama'a, wanda ita wannan makaranta ce. Na ɗauki wannan tasha taka da mai kama da ita a matsayin wuri ne da ake haɗuwa da 'yan uwa don ƙara ma juna sani da fahimta, ba jayayya ko rigima ko neman a ce a'a ni ke da gaskiya wane kuma ba ya da gaskiya ba, ba wannan ba ne. Fahimta ce kowa da irin yadda Allah ta'ala ya so, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alkur'ani, wato qul kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa hada sabila. Ya Rasulullahi, gaya ma mutane kowa yayi aiki akan abin da ya fahimta, amma dai ku sani Ubangijin ku shine mafi sani da wanda ya fi zama akan shirya. To alhamdulillah, wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai mutum musulmi ne ya yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, To mu muna kaddara cewa ya cancanci mu'amala ta alheri, ko da kau ya ce shi a fahimta shi mu ba kan daidai muke ba, ma'ana kuskure muke, to wannan ba zai sa mu kuma mu ce shi ɗin yadda ya kalle mu mu ma haka za mu kalle shi ba, saboda dole akwai wanda ke da fahimta, akwai wanda ya fi fahimta. To saboda haka wannan makaranta ce, saboda haka yanzu za mu tattauna ne kamar yadda ka faɗa akan sha'anin ganin manzo sallallahu alaihi wa sallama, duk da kuma ganin annabi sallallahu alaihi sallama a mafarki shi kan shi akwai wato abin da ya shafi kitabu wato tafsirul ahlam, ma'ana littafi wanda yake fassara mafarki, wanda da Allah ta'ala ya sa na san zami wannan zaman nan bayan minti 30 ko 40, to da na duba shi tafsirul ahlami in game malamai suka faɗa game da ganin annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye a mafarki. Amma dai ala ayyi halin na riƙe ba dukkan ittifakan malamai sun faɗa cewa ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a mafarki to alkhairi ne ga wanda ya gani din. Har suka yi bayanin cewa idan mutum ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki, to idan yadda yanayin yadda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai in ya ko a kyakkyawar kato, wannan yana nuni akan yana kan wani abu na alheri wanda ake so ya ci gaba da yi. Idan kuma ya ga shi a wani irin yanayi, to kamar shi ke da wannan yanayin ake so ya gyara wannan yanayin, shi yasa ya ga ma'aiki a wannan irin yanayi din wanda misali zaka iya cewa ba kyakkyawar kama ba, amma ba shi ma'aikin ba ne ke da waccan kamar da ba kyakkyawa ba, a shi wanda ya ga ma'aiki din a wata irin kama, to ana nufin yana da wani hali ko wani abu da ake so ya canza daga wannan zuwa kyakkyawa. To bare kuma idan inayar Allah ta'ala ta sa mutum ya ga annabi a mafarki har annabi ya yi mai magana, to wannan magana kuma da ya yi mashi ita ce sai a kalla me annabi ya gaya mashi, sai a ga cewa to wannan dai duk ittifakan duk malamai sun tafi akan ganin ma'aiki a mafarki alheri ne ga wanda ya gan shi insha Allah, babu saɓani.
Alhamdulillah, babban alheri ne. Ba ko ba Ko ba gaya maka ba dai mutum da ka yi kwakwalwanka ka san wannan ba wato ba ƙaramin abu ba ne.
Babban alheri.
Kuma wasu da suka ga mun rubuta na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mota ta.
Na'am.
She suka doki magana suna zata kila Sheikh Mustapha yi wannan magana. Ba shi ya faɗi ba.
Na'am.
Ni ne, ni Fuad Umar, ni ne mafarkin na gan shi cikin mota. Ni na mafarki.
Na'am.
Sheikh ya zo mu tattaunawa ne. To da yake na ce na gan shi cikin mafarki kuma ya kamata in yi bayani kaɗan yanda abin yake. Ya so Sheikh shi ka kara muna haske cikin maganan da abin da ka fahimci. Wato sunannakin Allah Azza wa Jal.
Na'am.
Ina da wato yanda nike shirya su, in na ce ina shirya su da ya ce mu ce karin da nike shirya su da shi daban-daban, ina prepare su daban-daban. Yanzu haka da nike maka magana ina da sun bai maka in bai mummunan lissafi ba kai 1000 kari daban-daban.
Na'am.
Sunannakin Allah kari dubu ya kai 1000 ko ya fi. Kullum ina shirya karin daban-daban, ina yana tuƙi kawai shan shirya wani kari, wato yanda soundin daban, ina nan kuma shan shirya kuma daban. To haka kuma ina saulara cikin mota kuma ina ji kuma she wani style daban kuma ya zo mini, shan yi tunanin shi, shan yi wannan kuma. To cikin wanda na gama wato shiryawan she in sa cikin mota ina ji.
Na'am.
To kaga cikin na bacci da nike bacci na shiga mota, to na shiga mota she ya kunna mini. To amma da na shiga cikin mota cikin baccin ban kunna ranar ba, ban kunna wannan wato sunannakin Allah ban kunna ba. Na dai shiga mota. Da na ja motar na hau kan wani highway ni kade. Tsakani da Allah she na ji ana buga mini wannan wanda ni na rubutan nan da karin nan daidai daidai ana bugawa. Ka gane?
Na'am, na'am.
Da ake bugawan she na duba radio mota na gan kashi a kashe fa ba ni na kunna ba. Abin kashe yake. To shi kenan she na soma duba Wato around, kamar kana duba left and right, hagu da dama, wake me ke faruwa ne, ka gane?
Na'am.
To cikin ina duba wannan, she na juya bayan motan na, cikin motan, tsakiyar motan nan, ga wani mutum na zaune wurin nan. Kusa da shi kuma akwai wani mutane, wato kamar biyu ko uku, amma shi na tsakiya inda shi yake zaune na shi kadai ne, sauran na bayan shi. To wanda ke zaune shi kadai nan, shi aka ga mini wai Rasulullah kenan. Shi da kanshi kuma ya introduce kanshi, ya ce mini shi ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga, To abin ban mamaki kuma, su wannan sunannakin Allah nan, su kawai lebun su nike ji yana ta yi sunannakin Allah, amma ban ji wani na bugawa, amma lebun su yana ta tafiya da wannan sunannakin Allah nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka na ji, na ji, na ji, na ji, Sheikh, har na zo na farka bacci. Da na farka bacci, sai na ce alhamdulillah, domin wannan ban san ma'anan mafarki ba, amma dai ganin manzo Allah dai na sa alkhairi ne. To ka gani, to amma a kai kuma da Allah ya fahimtar da kai kaɗan, wani mafarki hakan ga ya ke ya authenticating shi, domin na san dai akwai wato wani fahimta kaɗan hannunka da zaka ka taimaka muna. Sheikh, me ka fahimci? Sun gaya mini wai manzo Allah ne, shi da kanshi kuma introduce kanshi, ya ce shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ban da doubt, ban da doubt. Kuma gashi nan shirin da ya yi nan ba irin shirin da muka sani ba no, wani shirin ne daban. Su waɗannan mutanen da ke bayan shi na su shirin su ya kama da juna, amma nashi daban ne, different.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
To shine wannan mafarkin ga da na ji da kuma abin na gan kama ya kamata cikin tattaunawan gaba mu samu wani karin bayani. Bismillah Sheikh, me ka fahimci?
To alhamdulillah Mustapha, da wannan kamar da na gaya ma, duk da yanzu muka yi magana, akwai Tafsirul Ahlam li Imam Muhammad bin Sirin, wato wanda ya wafati hijira tana ainihin 110 daidai. Ibn Sirin. To a cikin wannan littafi nashi a shafi na 35 ya zo da magana yake cewa wato ru'ya sayyidina Muhammadin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wato akan wannan bayani zai yi shi ne akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Ya ce akbarana Abul Qasim Umar bin Muhammad al-Busra, ya na'am, bin Muhammad al-Busra na'am, bin Yasin. قال حدثنا علي بن المسافر قال حدثنا أحمد بن عبد الرحمن بن وهب قال حدثني عمي قال أخبرني أبو بشر عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من رآني في المنام فكأنما رآني في اليقظة فإن الشيطان لا يتمثل بي. Wato san ko isnadi har zuwa ga kan sayyidina Abu Huraira, wanda ya faɗa shi Abu Huraira cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda ya ganni a mafarki faka annama ra'ani fil yaqaza, to duk abin da muka yi da shi a mafarkin nan lalle kamar ya ganni ne a zahiri muka yi magana. Saboda me? Fa inna shaytana la yatamassalu bi, saboda shaytan ba ya da hanya, ba ya da dama, ba a bashi wannan dama da zai yi kama da ni ba sallallahu alaihi wasallama. Qala Abu Salamata qala Abu Qatada qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ra'ani faqad ra'a al-haqqa. Shi ma Abu Qatada ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce hakika duk wanda ya ganni to gaskiya ya gani, ba zai ji wani abu daga gare ni ba sai alheri, kuma abin da ya gani ɗin nan ni ne ba wani ba ne. Wa akbarana Abul Hasan bin Abdul Wahhab bin Hasan al-Kallabi bi Damashq قال حدثني أبو أيوب سليمان بن محمد الخزاعي عن محمد بن المصطفى الحمصي عن يحيى بن سعيد القطاني عن سعيد بن مسلمة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فلن يدخل النار. To kaga kai ga ma wani albishir.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ji Anas bin Malik, cewa lallai duk wanda ya ganni a mafarki falan ya da kulan nara, to wannan kam har abada, domin lan aka ce ba lan ba, ba falan ba, falan ya da kulan nara, har abada ba zai shiga wuta ba. Kaga yanzu kai Mustapha da in mun ga kaman ga dan aljanna insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya sa haka.
Na'am, to saboda haka wannan magana cewa wato kaga ma'aiki sallallahu alaihi sallama abin da ka gani haka ne, kuma kamar yadda ka faɗa dama ai sunan Allah bai taɓa rabuwa da manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani lokaci da ɗan adam zai zamo yana ambatan Allah face zuciyar shi tana ta'allake da manzon Allah, ko a zahiri ko a baɗini, sai dai fa in bai san me yake yi ba. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ishe mu, idan mutum yanzu ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, me za a bashi?
A bashi lada.
To idan kuma ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, me za a bashi?
Ya samu lada.
To wannan annabi kadai Allah ta'ala ya ba wannan, cewa yadda in ka ambaci Allah alheri za ka samu, haka in kai ma annabi salati alheri za ka samu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin ai kaga wani wuri Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wani wuri kawai Allah ya ce ma wa aqimus salata wa atu zakata, sai ya ce wa atiur rasul la'allakum turhamun. Ba ma a zo da bin Allah a nan wurin ba, saboda an san da ka ga mutum na bin manzon Allah to yana bin Allah. To saboda haka ina ga wannan kamar shi abin da
Kaga gashi nan. Leke ya Allah, ya Kudus, ya Allah. Kana ji wannan shine shi ke ga wanga karin ga ni na shirya bina.
Ina
Kaga na buga kadan.
Na'am.
Shi ke nan cikin mafarkin nan manzon Allah na gan shi cikin motar nan. Kagan wato wani abu ne da yake alhamdulillah. Sheikh, yanzu mu zo wurin ganin manzon Allah ido da ido, wannan ban taba gani ba, amma na ji wasu sun ce sun taba gani. Sheikh, wurin nan abin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba uku ba.
Na'am, sallallahu
Na ga manzon Allah cikin mafarki, yanzu na zo na lose count, na lose count. Ka gani?
Na'am.
Amma ban taba gan shi ido da ido, jiki da jiki, kashi da kashi ba. Na gan shi wani lokaci idanun shi ya to an sa wani abu kana ga idanun kawai haka. Ka gani? Na gan shi kuma wani lokaci ga fuskan dukka karara na gani. Ka gani? Na gan shi wani lokaci yana zaune kan doki. Na gan shi cikin instances daban-daban. Na gan shi wani lokaci da nake tafiya, na ga wani mutane sun sa fari-fari, an cika wani fili, babban fili ne, Sheikh, babban fili. To da nake tafiya na kai wurin she na irin kana guduwa ka kai wani wuri ka yi kamar kai sanyi so gudan nan. Ka gani? She na yi sanyi, she na tambaye mutane na kamar 10 na nan, 10 na nan, 10 na nan, haka suke sai. Na tambaye su, ku wane ne?
Na'am.
Sai suka ce mini kamar su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Sallallahu alaihi wasallama.
She na tambaye su kaman sai sa manzon Allah yana nan? Sai suka ce mini eh, yana nan. Ina yake?
Sallallahu alaihi.
She suka nuna mini inda tentin shi yake, inda yake suka nuna mini. To haka shi na fara gama mutane irin kamar cikin turanci ka ce excuse me, excuse me, an cika. To yanda abin yake, mu doke shi mutane kamar 10,000 suka yi circle hakan ga 10,000, she 10,000 kuma su yi wani circle, kuma 10,000 kuma su yi circle. Sai ta in ka getare wannan 10,000 she ka shiga nan, ka shiga nan. Ina kai tsakiyar nan, boom, ga manzo Allah zaune yana wuri.
Sallallahu alaihi.
Ka gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gan shi clearly, ga fuskan shi clearly, kuma na ji muryan shi. Na ji muryan shi ya yi magana da ni, bai bani wani sako ba. Shi yasa kaka kira ni Kibla FM.
Na ke Dan yankewa ko?
Eh, na ce na ji muryan shi. Ina ga, amma ina ga masu sauraro, manzo Allah bai bani wani sako ba. Ka ku kira ni ku ce wani sako ya bani, ni ban ce ya bani wani sako ba. To amma shai wurin ganin shi ido da ido, kashi da kashi, jiki da jiki, wannan na ji ne, wannan yana yiwuwa ko dai wannan nan Ƙarya ne. Ya magana yake, Sheikh?
To ai Mustapha, wannan magana ai an ma yi ta a baya an wuce. Ni dai a imani na da yaƙini na da yadda ta cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ai ko wannan hadisin da yanzu muka karanta, malamai sun yi mashi sharhi da yawa cewa duk wanda ya ganni a mafarki da sannu zai ganni a faɗake. Wannan malamai sun yi maganganu da yawa a kai cewa wannan ganin a faɗake a duniya ne, domin ai a lahira dama ai kowa ma zai gaishi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ni imani na da yaƙini na ban gani ba wani dalili a Alƙur'anin Allah ko a maganganun manzon Allah da zai kore yiwuwar ganin manzon Allah, domin me? Ai a mafarkin ma ba kowa ke samu ba. Kai yanzu da Allah ta'ala ya sa ka samu ka gani a mafarki, akwai dalili. Dalili kawai shine zuciyarka tana da natsuwa da ainihin ganin girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ta'ala ya bamu umarni: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Mun aiko ka ne ya Rasulullahi domin ka zamo mai gargaɗi, mai bishara, sannan kuma ku masu imani domin ku yi imani da Allah da manzon Allah ɗin, kuma ku ga girman manzon Allah ɗin, kuma ku ji nauyin shi. To zuciyar da ke jin nauyin manzon Allah da ganin girman manzon Allah ita ce Allah ke sanyawa ta iya yin mafarkin ganin manzon Allah. Amma idan mutum ya zamo shi ya dai yadda kawai cewa eh, Annabi Allah ya aiko shi, ya yadda manzon Allah ne, kamar yadda wani shaidani kwanaki yake maganar cewa wai yana fata kada Allah ya sa ya samu matsalar da a lahira wai sai an kai ga Annabi ya cece shi. Kai ka san wannan babu ganin girman Annabi a ciki. To irin wannan ba yadda za a yi mai irin wannan tunanin Allah ya sa ko a mafarki ya ga manzon Allah. To shi kau idan mutum Allah ta'ala ya sa zuciya ta samu yaƙini da soyayya tana yi, yanzu kai ga inda Allah ya kai ka, kayi mafarki ba ɗaya ba ba biyu ba. To kada, shawarar da zan baka kawai, shi gani zahirin, kada zuciyarka ta yadda cewa wannan abun ba wanda ba zai yiwu ba ne, domin kin yadda fa ai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama da ya mana maganar ceto, me ya ce? Cewa ya ceto na ranar tashin alkiyama gaskiya ne, amma wanda ya yi inkarin shi to baya cikin shi. Hadisi sahihi. To saboda haka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wani abu ne yadda ka san dai a mafarki kyauta ce Allah ke badawa ga wanda ya so. To haka nan a zahiri wanda Allah ta'ala ya so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda a wancan karatu a bayan muka yi magana nake ce ma ganin nan fa gani ne wani irin gani ba irin yadda mutane suka ɗauka ba. Yanzu zai iya yiwuwa kuna tare da wani mutum a zaune, kai idan ka biyu, shi idan shi biyu, ba mafarki ba, a faɗake Allah ya buɗe ma ɗaya idanun shi, ma'ana ya yaye mashi hijabi ya ga manzon Allah, ɗayan bai gani ba. Idan mutum na da imani ba zai ce shi tunda bai gani ba bai yadda ba, saboda me? Ai da yawa yanzu kana iya gani ma a zahirin abin da wani ya gani wani bai gani ba. Za ku taho ku biyu da wani, ka ga wani abin da gaban ku ya wuce, shi kuma abokin tafiya sai ce shi wallahi bai gani ba, kuma abin da gaske ne, ba da daddare ba, da rana Allah ya yi shi. To bare wancan magana ce ta kususiya, irin yadda in Allah ta'ala ya so, kamar ai duk malamai sun maganu, kaga mala'iku ai ba jiki gare su ba ko? To amma Allah yana yaye ma waɗanda suka ya so su gani su ga mala'ika. Ka ɗauka ko da ko ba komai dai su annabawan yanzu misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabban shi, mala'ika Jibril ke kawo mashi wahayi. Kuma a cikin sahabban an samu waɗanda Allah ta'ala ya yaye ma hijabi suka ga mala'ika Jibril a wani irin yanayi ko a wani irin shiga, domin akwai wani sahabi wanda ya ce ya ga Dihiyatul Kalbi tare da manzan Allah. A lokacin shi kuma Dihiyatul Kalbi bai zo wajen manzan Allah ba. Shi wannan sahabin ke cewa, ya Rasulullahi, na ga Dihiyatul Kalbi tare da kai. Ya ce, ka ga shi? Ya ce, to ba Dihiyatul Kalbi ba ne, mala'ika Jibrila ne dama, kuma in zai zo wani lokaci yana yin shiga irin ta Dihiyatul Kalbi in zai zo wurina. Ka ga alheri, mala'ika Jibrila ka gani.
Amma kaga kila a lokacin ba shi kadai ba ne. To saboda haka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda a baya na faɗa, dan masu lafiyar tunani babu aya da ta kore, domin ba cewa aka ya dawo irin yadda su suke cewa wai in yana nan, wai dan me inda yana fitowa a gashi lokacin da aka samu matsala da wane da wane bai fito. Wannan Allah ba a yi mashi irin wannan hukuncin, ai ba a yi ma Allah irin wannan hukuncin a ce wai dan me bai fito. To in ya fito ma, to ina ma rigima kenan? Babu sauran rigima ai. To saboda haka wannan shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri. Wannan abu ne ba korarre ba ne, tabbatacce ne.
Shai, kaga wurin ganin shi ido da ido, jiki da jiki, da kashi da kashi, wato kiri-kiri ka gan shi. Maganan da ake yi wani lokaci shine inda soyayya ke kawo haka nan, sai a ce sai da Fatima diyan shi, me yasa da take kuka bayan ya wafati bai saba zuwa koda rana ɗaya ya zuwa ganta ba? Me yasa Abubakar, Umar,
Ya take kuka na mene?
Kewan shi kenan nake nufi, da take kewan shi bai taba zuwa ko rana ɗaya ya zo dai domin ya kwanta mata da hankalinta ba. Ka gani? Sannan kuma matan shi kuma sai da Aisha, tun da ya bar duniya bai taba zuwa gida wurinta ba. Ka gani? Da sauran matan shi. Abubakar shi ma bai taba samu wani abin da ya ce ya gan shi kiri-kiri ba. Da aka tame Umar, Umar kuma bai ce ya gani ba. Usman bai gani ba. Ali, Sayyidina Ali shi kuma bai gani ba. Shi yasa Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar duka ba su gani ba. Shi yasa yana sa mutane suna shakkan zamanin nan a ce wai wani imanin shi ko kaunan shi da yake ma manzo Allah shi yasa bayan wafatin manzo Allah ma yake gan shi. Ya na'am.
Shi yanzu wanda ke wannan zamanin ya rayu da shi, ya gaishe a zahiri ne yadda su suka gaishe? Ai su sun riga sun samu alherin da babu wani wanda zai same shi. Minti Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce yake gaya mana cewa ya ce masahabban shi sallallahu alaihi wasallama cewa ku sahabbaina ne, amma masoyana za su zo nan gaba. Ɗayansu zai yi guri da zai ba da duk abin da ya mallaka don ya ganni so ɗaya. To sai na Abubakar ba so ɗaya ya gashi ba, ba so 10 ba, ba so 20 ba, ba so 100 ba. Sai da tuna Fatima. Sannan kuma abin da ke damun mutane, Mustapha. Kana saurare na?
Muna tare da kai, Sheikh.
Ba fa duka abin da ya faru ba ne ake faɗa ko a rubuta. Ina fata ka fahimci wannan.
Na'am.
Yanzu da Allah, a wancan karatu da muka yi da kai ka gaya mana ka taba ga mafarkin Annabi, sai yau ka faɗa. Yanzu misali su sahabban nan da ainihin sai da tuna Fatima alaihi salam. Ba duka abin da ya faru ba ne da su a zahiri a rayuwa suka faɗi kaza. Sannan sai na Usman a lokacin da ga littafi nan Nurul Absar fi Manaqib Ali Baitir Rasul, malam bani littafin nan. A lokacin da aka tsare Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da waɗanda suka yi tawaye akan wato shugabanci da abubuwan da suka faru, suka yi tawaye akan abin da ya faru na abin da ka san shi na cewa suna so ya ba su wani cikin wanda suke zargi da ya masu laifi su kashe, ya hana har suka tsare shi har ya zama dalilin shahadar shi. Wani ya shiga cikin sahabbai wajen Sayyidina Usmani yana tsare, yake cewa ya Aba Abdullahi, wallahi da za su kashe ni su ƙyale ka, ni da zan yadda in zamo fansa akan rayuwarka. Ya ce mashi, wane kada ka damu, jiya da daddare na ga masoyina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a jikin wannan amudi kamar ka ce fila, ya bani wani abin sha wanda wannan abin shan da ya bani har yanzu ina jin sanyin shi a ainihin kirjina ko a zuciyata. Ya ce mani, Wato Usman, sun tsare ka ko?
Kibla FM.
Nace iya Rasulallahi. Sun takura ka ko? Nace iya Rasulallahi. Ya ce kana so in tseratar da kai, ma'ana in watsa rundunarsu su tafi su baka wuri, Ko kana so ka wayi gari gobe tare da ni da Abubakar da Umar? Ya ce, ya Rasulullahi, na fi son in zama tare da kai da Abubakar da Umar. Wannan a littafin Nurul Absar fi Manaqib Ali Baiti Rasul, ga ina dubawa, na gaya ma da kane wannan dan abin da na riƙe kafin in iya ganin wuri inda magana take. To saboda haka Mustapha, ba komi ba ne da ya faru da bayan Allah magabata aka rubuta komai. Sannan kuma cewa duk abin da Allah bai ba zamanin sahabbai, na faɗa a baya, yanzu ma ina nanatawa, su sahabban ba su da wannan fahimtar cewa duk abin da Allah bai masu ba ba zai ma kowa ba. Domin me? Ka'idar ba haka take ba. Shi Allah ya riga ya gaya mana ka'idar shi ta la yus'alu amma ya fa'al. Babu abin da Allah za a ce wai to ai in Allah ya zama haka, kamar Allah ba shi ne ke da control ɗin abin da ya so ya yi ba. Sannan wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya gaya mana cewa sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirina. Yadda farkon yake da alheri, haka tsakiya yake da alheri, haka ƙarshen yake da alheri. Har ma a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa wannan al'umma tawa kamar ruwan sama ne, ba a sani ba shin wanda ya fara samu wannan shine ya fi ba da natija, ko wanda zai zo ƙarshen damuna shine zai fi ba da natija. Wannan al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallama, illa iyaka na farko sun samu abin da ba wanda ya samu, shine ganin manzon Allah kiri-kiri da rayuwa da shi da kai kawo da shi da yin abin da duk suka yi tare da shi. Amma su sahaban ba su da wannan fahimtar cewa wai dan Allah bai sa su sun gashi a zahiri ba, domin su sun san Allah. Wanda ya san Allah ya san babu abin da ake sa ma Allah ya kamar dai yanzu za ka iya samun mutum ya yi karatu, ya iya lissafi daga naira har tiriliyan, ga wani bai san yadda ake lissafi ba, Allah ya ɗauki arziki yadda ya ga dama ya bashi. Wanda ya iya lissafi yake da wayau da hankalin da in aka juya kaza ya karanci kasuwanci, ya digiri na ɗaya da na biyu da na uku da kan da har na 100 ma in ana yi kan kasuwanci, bai da ko kwabo. Ba a isa a ce ubangijin nan dan me ga wanda ya karatu ya san abubuwa, ka ɗauki kuɗi ka ba wanda bai iya lissafi. Allah ba wanda ya isa ya mashi wannan, sai fa wanda yake ganin shi yana da ta cewa cikin mulkin Allah. Wannan shine gaskiya.
Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Sauran muna kamar 20 minutes ko 28 minutes. In kana saurara kana da wani tambaya, za ka kira ka zo ka mika tambayan ka zuwa ga Sheikh Mustapha Bala Mai Tabarmi, yana tare da mu kai sai. Sheikh, kaga wato akwai wasu mutanen da suke cewa wasu na da abin da yake suka karanta yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan, ko ta karanta shi yanzu nan, wai ma'aiki ya tashi ya zo ya bayyana wurin. Irin wannan magana kuma akwai wannan hanya ko dai ana dai fada ne, domin ina yawan ji a ce wa akwai wanda suke yi su yi wannan.
Kamar mene?
Suna da wani abin da za su karanta, in suka karanta yamman nan manzo Allah ya bayyana musu gida ko wato wurin aiki ya dai bayyana musu. Wannan maganan ya yake, Sheikh?
To ni dai abin da na sani, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna awlan nasi bi yawmal qiyamati aksaruhum alayya salatan, ko wanda ya fi kusa da ni
ranar tashin. Muna kiran kan wancan layin, mu doki wannan domin masu tambaya za su shigo nan yanzu haka.
In ɗauki wannan
ɗin? Doki wannan da muke kiran kan nan da shi. Masha Allah, mun switch networking Sheikh yanzu. Sheikh, kana tare da mu, kana jina? Na'am. Salamu alaikum, Sheikh.
Na'am, alaikum salam.
Masha Allah.
Yawa Mustapha.
Na yi bayani.
Kana saurare na?
Muna jinka.
Yawa, abin da na sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya mana ranar tashin alkiyama waɗanda suka fi kusa da shi su ne waɗanda suka fi yawan yi mai salati. To a ɗariƙun
Ka ce a tarinku a gyara wurin. Sheikh zai fasa wani kwai kenan, shi samu wani matsalar networking shi. Ya stabilize ASAP ya so ya yi wannan bayanatin nan. Domin akwai wanda suke fada cewa suna da abin da yake suka karanta shi manzo Allah ya bayyana cikin gidansu.
Wai ya bayyana, ya appear. Na ji wannan abin shi ni a gaskiya abin ina fani shi fushi. Ga Sheikh nan, salamu alaikum, bismillah Sheikh on Qibla FM, muna ji.
Mustapha, kana ji na?
Muna jin ka, ayi bayani.
Yawwa, abinda na yadda da shi na sani shine lallai abinda ake ɗora mu almajirai muridai akan shi shine yawan yi ma annabi salati. Idan mutum yana yawan yi ma annabi salati, to ba shi ne zai ce dan yayi kaza annabi zai zo mashi ba. Babu abin da ake sa Allah, Mustapha, ka fahimci wannan.
Na'am.
Babu abin da ake sa Allah a ce wai in an yi kaza. Ni ko addu'a da nike yi ta yau da kullun cewa idan mutum yana kaza Allah zai ba shi kaza, ni ba ina yi dan wai in na yi sai na dai yadda ibada ce ina yi.
A gyara sayuwa ka dai yadda. Eh, za mu buɗe wayan kuma ma networking Sheikh ya fara yana act up. Da za mu buɗe na muna jin ka Sheikh.
Yawa, to saboda haka ka'idar yadda take, kai dai za a baka abubuwa na alkhairi na neman kusanci da Allah a ce ka yi, amma babu abin da za a ce wai yin shi zai sa wai yanzu nan ka ga annabi, babu wannan. Illa iyaka na san kila wani zai maganar cewa ai mun ce in ana karanta jauhara wajen wazifa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana halarta wannan, kuma haka ne, haka ne, kuma mun yadda mun yi imani, ko mun gashi yana nan ko ba mu gashi ba, mun yi imani, domin ba kamar yadda na faɗa ba dole da abin da ya faru sai ka gani ba, wannan haka ne. Ai mala'iku ma suna tare da mu lokacin da muke yin abubuwa.
Sheikh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake jauhara mu doke shi kaman daga Nigeria, Lagos. Wannan lokacin kuma kila ana jauharan nan daga Ghana. Wani lokacin kuma ana yin daga Liberia. Wani lokaci Ivory Coast. Shi manzo Allah yana bayyana
wurin kawai ko ina ana yi.
Eh, ina dokan lokaci ɗaya ne, ka san West Africa, tamun Ghana da Nigeria. Ka gane? Wannan wuraren nan ƙasashe daban-daban in ana yin wannan jauharan nan, shi manzo Allah yana bayyana wurin nan duka lokaci ɗaya ne? Ko dai in yana tafiya daga nan ne ya zauna da su minti 10 ya tashi kuma ya je Ghana suna yin kuma yana yawo yawo ne, ko dai kun faya kun yana bayyana wurin duka ne, ya abin yake?
To yadda ka faɗa kun fa yakunu ne, domin shi halifan Allah ne a inda ka sani da inda baka sani ba. Yadda muka san annabi a nan, haka mutanen da ke cikin ruwa da ƙarƙashin ƙasar ruwa suka san shi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi ingantacce ya gaya mana duk lokacin da aka yi wafati za a tambayi wannan wanda ya mutu cewa me za ka faɗa a kan wannan mutumin sallallahu alaihi wasallama, me kake cewa game da wannan mutumin, domin me hadisin yana nuni ne annabin yana wurin, domin ma taqulu fi hadhar rajul, me kake faɗa game da wannan mutumin sallallahu alaihi wasallama. Ana yin mutuwa ba wuri ɗaya, wato lamarin Allah yadda ka san dai annabi sallallahu alaihi wasallama halifan Allah ne cikin samammu, ba abin da za mu iya fahimta, ba abin da za mu iya ganewa. Idan mutum ya ce zai riƙa yin lissafi da abu kaza, to ai ko maƙiyin Allah, shaidan Allah ya bashi damar da na sani ka sani ta wuce wannan tunanin, ta wuce wannan hankalin, kuma alkur'ani ke magana. Duk inda ake laifi akwai shaidan a wurin, shine yake sa inna shaytana kana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa, ko shaidan shine ke sanya masu laifi suna yin laifi, amma ba wuri ɗaya ake laifi ko lokaci ɗaya ba. Kuma dole ka yadda cewa wannan alkur'ani ne ke faɗa. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce tunaninmu, ya wuce hankalinmu. Abinda kawai muka da yaƙini, shi dai ba Allah ba ne, bawan Allah ne, kuma shi ne halifan Allah a cikin samammu yadda mutane suka san shi. Ya faɗa hadisi mai inganci cewa babu wani abin da bai san ni manzon Allah ba ne kuma ya sallama mani sai mutane da suke mutanen banza cikin mutane, sai aljanun banza a cikin aljanu, amma duk halitta Allah ya dai ishe ka a Mustapha. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam.
Bismillah Sheikh, bismillah.
Bari in karasa, ya ishe ka Mustapha, annabi Suleiman.
Allah ke gaya mana a cikin Alkur'ani ya taho tsakanin shi da tururuwa. Tururuwan nan tsakanin shi da ita ba fa ga shiga ta ba ne zai taka ta. Ka duba tafsiri inda aka aika maganar wannan aya cewa wato qalan namlatin ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Take lokacin da tururuwan nan take ba mutanenta umarni cewa ku shishige gidajenku. Ka kalli tururuwa ke faɗa ga Sulaimanu nan kada ya zo da shi da rundunar shi su tattake ku ba tare da sun sani ba. Tsakanin shi da ita an ce kilomita ko 2 ko abin da ya kama da haka. Tafsiri bai kusa da ni da na ɗauko na gaya maka adadi ɗin misali. To ka gani idan dai tururuwar da kila yanzu kai kana ta ina da ni da kai muna ta wucewa, kila muna ta tattaka su, ba mu san ba ma mu taɓa tunanin sun san da mu ba. To ga tururuwa Alkur'ani ke gaya mana halifan Allah a lokacin ta shine Annabi Suleiman, tana ba mutanenta umarni daga nesa ba ga shiga ta ba cewa ga annabin Allah nan kada ya zo. To al'amarin Allah abin da muka iya fahimta mu fahimta, amma sallama ma Allah gaba ɗaya, tunda duk abin nan an sani an yadda Allah ke yi ba wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama halifan Allah ne cikin bayin Allah, saboda haka mu mun yi imani da wannan, kuma insha Allah haka muke so mu tashi.
Sheikh Mustapha on Cable FM.
Almajiri.
Abin da ke cikin ne ka san shi Allah azza wa jal in aka ce yana ko'ina ba a wani jayayya kai ba wani wanga. Amma yanzu
Akwai masu jayayya mana san ce yana sama.
A'a, ba wannan ba ne. A shi ina magana shi Ubangiji an aka Aka bashi wannan allantakan shi na shiga ko'ina lokaci ɗaya ba wani jayayya kai.
Jalla jalaluhu.
Amma manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake wazifa daga Ghana ko ake jauhar daga Ghana, ake yin shi daga Niger, ake yin shi daga Togo, ake yin shi daga Nigeria, wani lokacin kusan lokaci ɗaya ne. Kana nufin cewa kamar yana bayyana wuri na duka lokaci ɗaya. Wannan an ce wa Allah ta kake nawo shi Ubangiji ke yake bayyana ko'ina lokaci ɗaya. Me zaka gama wanda za su yi wannan fahimta?
Ai kamar yadda dai ni abin da na faɗa ɗin nan iyakan magana kenan, manzon Allah ba yadda mutane suka ɗaukai ba haka ba ne. Mustapha Ad.
Amma Sheikh, sun tambaya su ce kamar ina Allah ya ce ana yi haka nan.
Mustapha, to ai ga yama ai karama ce ko mu'jiza ta manzon Allah. Amma dai ai Mustapha Ad, ka san cewa sai na Umar yana Madina yana huɗu ba, ya tura rundunar yaƙi wani wuri, ba wai tahiya ta minti 10 ko kwana 1 ko kwana 2 ba. Su waɗannan rundunar suna can suna yaƙi, sai na Umar a Madina abin barin manzon Allah yana yin huɗuba, sai cikin huɗuba sai aka je yana cewa aljabal aljabala ya sariyata. A Madina a mumbarin manzon Allah, tahiyar da ke tsakanin shi da inda waɗancan suka je yaƙi ba tafiya ba ce ta kilomita 50 ko 100 ba, kai ko dai ka ɗauka tafiya ce ta kilomita 1 mutum na nan yana huɗu ba. Wasu mutane suna kilomita 1 bare ba kilomita 1 ba ba biyu ba, shi ma da na duba zan gane kilomita nawa aka ce tsakaninsu, amma dai magana tabbatatta ce, hadisi wannan magana ingantatta ce.
Sheikh Mustapha on Qibla FM.
Wato bari in karasa, Mustapha. Idan dai har zai yiwu sahabin manzon Allah, waɗancan mutanen da suka dawo daga yaƙi sai suke faɗa ba tare da an tambaye su ba cewa wallahi yaƙi ya kusa ya karye mana, sai muka ji muryar Sayyidina Umar yana cewa ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse ya sariya, da wannan ne Allah ya ba mu rinjaye. Shi kuma Sayyidina Umar da aka tambaye shi bayan ya gama huɗuba cewa ya amiral muminina, kana huɗuba mun ji kayi magana kana cewa, ya ce to shi wannan magana ma dai haka dai da yadda kuka ji ta haka Allah ya zo da ita. Ba a shiga cikin lamarin Allah bare da manzon Allah. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama tun kafin annabawan nan su zo dukansu sun san shi, aikin shi suke yi. Alkur'ani ke gaya mana wannan. Shi ne kaɗai halifan Allah, su duk sauran halifofin shi ne. Gaba ɗaya annabawan da Allah ya aiko babu wani wurin da wannan annabin bai faɗa cewa shi fa yana yin aikin manzon Allah ne kafin ya zo. To sanin manzon Allah mu dai mu ta ƙoƙari, amma waɗanda suke so wai sai sun buɗe littafi Ai shi littafin ke gaya maka iya karatu, ba iya littafi kawai karatu yake rubuce ba. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ilimi yana kirazan mazaje waɗanda suka tsaya suka nufi Allah, ba dan neman girma ba, ba dan neman a lissafa su ba, ba dan neman a bada labarin su ko a bayanin su ba, a'a, sun tsaya sun nufi Allah, babu abin da Allah bai masu. Wannan haka yake, ko an yadda ko ba yadda ba, wannan shine gaskiya.
Sheikh Mustapha, ga wani kiran nan kafin maka another question. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, Dr. Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, wannan muryan wato Alhaji Sani Tukur ne.
Gaskiya ne, wannan daga Kaduna.
Daga Kaduna, masha Allah. Muna maka fata alkhairi, Sheikh Mustapha na tare da mu yana jinka.
Masha Allah. So, Dakta,
No.
da fari zan fara da ayan Alkur'ani ne. Da take cewa inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Na'am.
Daga kai har zuwa bakonmu na yau.
Na'am.
Wanda yake ni akwai wani gabatarwa da ya yi.
Na'am.
To amma ni a makarantar ma ni ɗalibi ne kuma na ƙasa da shi. Kamar yadda muke a kullum muka kira muna gabatar ma da duniya su gane cewa Kibla FM jami'a ce da Allah ya albarkaci addinin Musulunci da ita, da kuma harshen Hausa.
Gaskiya ne.
Da kuma West Africa.
Gaskiya ne.
Kuma a duniya ne fa ta isa inda duk kowane yare da kowane addini yake jin in ya kai wurin ya kai.
No doubt.
So alhamdulillah. Kuma dakta, a daidai wannan lokacin ba,
Na'am.
ni ban taba mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dakta, abin da kai ka ce ka gani a cikin mafarkinka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah, kai da ka gan shi da mu da muka ji, don mu duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dakta, ba ma haufi ba ma ko malami ne ya faɗi, za mu yadda da abin da ya faɗi insha Allah. Ballantana a ce an kawo mana hadisi na manzon Allah kuma har ma mun ƙaryata. Amma abu ɗaya ne muka sani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki in ka gan shi zai iya baka sako. Wannan saƙon ɗabi'an ka ne kai aka so ka gyara. Kuma kamar yadda ka gaya mana kusancin ka da yadda kake arrangin sunayen Allah a waƙoƙinka.
Na'am.
Ba wai kana bin su ba ne kamar yadda suka zo a cikin Asma'ul Lahil Husna. A'a, kana ɗauko wasu gwaninta ne da Allah yake yi wanda yake ɗan adam bai isa yi ba. Kamar shine mai halitta, sai ka ɗauko kuma shine mai azurtawa. Kamar shine mai mulki, sai kuma ka ɗauko shine mai ƙasƙantarwa. Kamar sai ka ɗauko shine mai kaza. Kaga a nan wurin wasu kirari ne kake ma Allah da sunayen shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da dumu 'yan adam cewa idan fa muka so Allah nan sama da shi, to zai iya zuwa don ya ƙara mana bishara da cewa eh, mun kama hanyar da ta kamata. To a iya fahimta na, malam ya yi karatu, ya karatu, kuma Ubangiji Allah ya ganar da mu gaskiya.
Amin ya rab. Amin, amin, amin.
Amma abin da muke so malam ya ƙara wayan mana da kai a kai shine akwai kulafa'u rashidin na farko, sahabban manzon Allah. Kuma yanda muke son manzon Allah ko yanda muke son Allah har Allah ya ba mu daman ganin manzansa cikin bacci ko cikin wani lokaci, har mu tabbatar da cewa wannan ba jinni muka gani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sakamakon irin sufofin shi da ya gaya mana cewa in mun ga kaza shine, in mun ga kaza ba shi ba ne, wasa ake da kwakwalan mu, kuma mun yarda da haka, kuma malamai sun karantar da mu. So kaga a nan abu ne wanda yake idan har kai riko da wannan yardan da kai na fari, don Allah yarda za a dace.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? So mu da ba mu taɓa mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Ubangiji muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka mafiya kamala, sannan da irin ilimin da muka koya daga wannan kafa ta Kibla FM, da wani salo da Mr. Fuad ya zo da shi wanda ko ya ki ko ya so sai ya sanar da duniya, shine ka dinga yi Allah kirari da sunayen da ya kamata.
Idan yau duniya ana cikin wani tashin hankali ne, dinga tunatar da shugabanni fa shine almulku, kuma shine mai karyawa, shine mai azurtawa, shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. So kaga a nan ma babu annabi a wannan lokacin, amma kuma akwai tunatarwa ta bakin al'umma, ta bakin 'yan adam, ta bakin su waliyan kenan, wanda ko sun so ko sun ki ba za su iya riƙe abin da Allah ya sa a cikin bakunansu ba. Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. So a daidai wannan lokaci, da kai da bakonmu na yau, ina muku fatan alkhairi. Kuma shi ma malam ina fatan a ƙara gayyato mana shi, amma fa ya nemo mana hadisai wanda suke sahihai na manzon Allah ya zo ya yi hira da wani kuma ya bashi abin da yake ibada a wannan lokacin. In kuma babu shi, dan Allah dan annabi, mu dai ɗalibai ne, a daura mu akan hanyar da yake manzon Allah, alqur'ani maganan Allah, da kuma manzon Allah da ya kawo mana alqur'anin ya yi bayani akai, sannan ya yi bayanin ma za a iya ganin shi, sannan in an gan shi ta sika kaza gaskiya ne. Dan akwai abubuwa da dama wanda sun faru wanda zaka ji malami ya ce ai yana ganin manzon Allah kullum, sai a gaya mishi to in ka gan shi gobe karanta ayatul kursiyu, sai ya ce ya gan shi ya gudu, ka gama manzon Allah ya gani ba.
Ya salam, mun gode maka, Allah sa kana alheri. Wato abin yana da very revealing, ka gani, very revealing. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Safa, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Ya kalamniya, ya fama?
Alhamdulillah. Ya sunan ka danwa?
Kana magana da Saifullahi Ibrahim.
Daga ina?
Daga garin Kano.
Daga Kano. To Malam Saifullah, bismillah.
Na zo na tadda ana tattaunawa, na ga manzon Allah a cikin motata.
Eh, haka ne.
Na ga an sa lacca mai taken haka.
Eh, ni na gan shi cikin motata, ni na gan shi.
Kai ne ka gan shi?
Ni na gan shi cikin motata. Ni Fuad Umar.
Masha Allah.
Ni na gan shi.
To, masha Allah, Mustapha Wadi, muna taya ka murna.
Alhamdulillah. Kuma kaga wato sunan nakin Allah 99 su ne aka fara buga mini cikin mota, wanda ni na shirya tsarin da na shirya shi nake ji.
Masha Allah.
She ni kuma na duba wato radio, ban kunna ba. To she na fara duban left and right, su wa ke buga wannan soundin da. Shi yasa da na juya bayan nan na duba cikin motan, ga manzon Allah yana zaune tsakiyar motan. Yana zaune wurin da ya introduce kanshi, ya ce min shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? Wannan sound da sunan Allah yana nan, amma kowa da yanda yake soundin shi. Ka gani ko yake arrange sounding da. Akwai wanda ka ji ka gani wannan sound ne da ni na create. Inda ka ji ya Jabbaru ya Allah ya Mutakabbi. Ka gani ko? Ni na create wannan sound da. Ya Jabbaru ya Allah ya Mutakabbir ya Allah. Ka gani? Ni na sound na kenan. Shi ne ake buga min cikin motar nan, manzo Allah ya zo wurin na cikin motar nan. Ke sa alhamdulillah, amma na gama duniya bai bani wani sako in ba wani bau. Kar wani ya kira ni ya mini wani ya ce ya salam. Bai ba wannan bai yi wa Allah bai yi wa dawa. Shi yasa abin da yake akwai kenan. Kuma wannan kuma ba shi ne farko ba, na gan shi many many times. Akwai wani lokaci da yadda nake ina guduwa, she na ga wani mutum, she na gudu na wuce shi. To da na wuce shi, she na ga wani mutum kuma. Shi wanda na ga na biyu, she ce mini kamar na ga manzon Allah wani mutum ya na wuce wani mutum, she na ce mishi eh, she ce mini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To wurin nan ne she na juya kuma na fara guduwa ina neman mutumin nan, she na zo na gan shi. Da na ka kusa da shi kuma she na fara na zo kasa da tafiya na, sannan ya juya ya fuskance ni ya yi murmushi.
Sannan ya bi wani anya ya shiga, wani anya ne da yake an shirya mishi musamman, ya bi wurin kuma ya shiga wuce. Kaga yadda aka yi kenan. Shi sa na gan shi several times, amma ban taba gan shi ido da ido, kashi da kashi ba. Wannan nan ina ji wasu na faɗi faɗi wa shi ke shige mini duhu, nake son fahimci, amma Sheikh ya ce wai komai Allah na yi.
Eh, abin Mustapha, kana ji?
To Mustapha, muna za mu ɗan yi tambaya.
Na bismillah.
Daga cikin ka zayyana mana daga irin cikin siffofin da suke bayyana wanda suka tabbata a sunna, wanda idan an gan shi suke tabbata, wanda idan mutum ya haɗu da shi irin haka mafarki haka.
Na'am.
Kuma irin siffofi da yanayi yanda ka gane shi haka, siffofi wanda suka tabbata a sunna.
Very good. Ni kamar da na ga maka, shi ya introduce kan shi, ya ce shi ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke za ba wai bai faɗi mini wani abu, ya yi magana ya ce min shi shi ne. Ka fahimta ko? Inda kamar bai ce min shi shi ba ne, can ce ban sani ba. Amma ya ga mini shi ne. Kuma wancan lokacin kuma na gan shi wani lokaci da na ce an shiri ana wani babban fili ne, na gan mutane, na tambaye su su wane, suka ce min su sahabbai ne na manzan Allah. Na tambaye su manzan Allah yana nan, sai suka ce mini eh. To su sahabban su suka gwada min inda yake, kuma na je na gan shi. Sai yasa wannan abu ne da yake wato ana gashi na shi ya faɗi mini shi ne, introduce ce min shi ne. Inda bai ce mini shi ban shan tashin ce kaman kai wa kuma ke ga, amma yana ga min shi ne, shi ne. Ka gane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rafat, barka da wannan lokaci.
Barka ka dinan wa.
Masha Allah, friend ɗinsa ne.
Masha Allah. Ya sunanka?
Sunan Mudassir Aminu daga nan garin Kano.
Masha Allah, Malam Mudassir. Tun da nake duniya ban taba gan wani doki da ke tafiya kan carpet ba, da na ga manzo Allah kan doki yana tafiya kan carpet. An yi ma doki na shirin da ban taba gani ba. Ado ado da ban taba gani ba. Kuma da yake kan dokin kuma yake tafiya, waɗanda suke ta wato kamar anyan titi ne aka shirya carpeting, waɗanda suke dama da agun, kowa cikinsu yana nan ne kamar ya dunkule kanshi ne, kowa dunkule yake.
Na'am, na'am.
Dokin kuma bai tafiya da sauri-sauri, yana taka wani ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Dokin ma da kanshi ya san manzo Allah ne. Sai sa ni ban da wani shakka kan mafarkin nan da na yi, dukkan su ban da shakka ko ɗaya, ban da shakka.
Yawa,
Na'am.
Da mun ni tambayoyi na guda biyu ne da zan yi, to kuma ɗaya kamar na ji amsar ta ma da mun na da ji maganan ban gama fahimta ba cewa a zahiri ne ko kuma a mafarki.
A mafarki ne, a mafarki ne dawa, a mafarki ne.
Shine na fahimci wannan tambayar kenan ta farko. Sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Shine kamar a fahimtar malaman sunna da magabata, yana iya yiwuwa ne a ga manzo Allah a zahiri ko kuma sai a mafarki?
Na'am. Eh, Sheikh ya yi wannan bayani, wai na yiwuwa ka gan shi a zahiri, ido da ido, kashi da kashi, jiki da jiki, wai yana yiwuwa.
Yana yiwuwa.
Mustapha.
Na'am, Sheikh Mustapha.
Mustapha.
Wani malami ne kan?
Na'am.
Mustapha.
Na'am, Sheikh.
Na ji daɗi shi mai tambaya ya ce a wajen malaman sunna ko?
A haka yi fada haka.
To alhamdulillah, abin da ke faruwa, ita fa wannan kalma ta malaman sunna, idan aka koma aka kalle ta, wato wani abu ne kamar ka ce mutum ne da gidan shi, wasu wani ya zo ya kore shi yanzu sai ya ce shi ke da gidan, misali.
Amma ba gidan shi ba ne.
Bari in ɗan yi bayani.
Okay. No.
Wanda aka fara ambata da suna a sufi a musulunci, Abu Hashim al-Kufi as-Sufi, Ya yi wa fati hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da shekara 150 daidai ya yi wa fati, wanda aka fara kira da wannan suna As-Sufi. Ya rayu a ƙarni kusan ƙarshen ƙarni na farko zuwa rabin ƙarni na biyu. Wannan ƙarni ya faɗa cewa khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. A wannan ƙarnin na farko wanda aka fara kira kai tsaye da suna sufi, wanda su Imamu Sufyan Sauri almajiran shi ne. To a wannan karnin ya rayu. Saboda haka idan ana magana sunna, waɗanda suke ahalus sunna a aiki ba a magana ba, ka san aiko a suna yanzu ana ce ma mutum mai kuɗi ko Alhaji mai kuɗi ko?
Eh, amma wani kuma sunan shi na bai da kuɗin.
To ai suna ba ka da ko sisi an ce ma Alhaji mai kuɗi, menene amfani?
Ya salam.
Ka gano sufaye su ne ahalus sunna waɗanda wannan mazhabin nasu ba ƙirƙirarre ba ne. Shi kau Ibn Abdul Wahabi har yanzu da haihuwar shi ko da ranar da ya zo duniya ya fara yin wahabiyanci, har yanzu bai kai shekara 400 ba. Ma'ana kafin zuwan shi musuluncin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi ake yi an shekara 1000 da wani abu ana yi kafin a haife shi. To ashe kaga abu ɗaya zai sanya a ce in an kalle shi da ya tafi akan tafiyar magabata. Misali kamar misali ai ya rayu karni ɗaya da Shehu Tijjani, amma Shehu Tijjani yanzu ai ba ƙirƙirarren abu ya zo maka da shi ba, shi sufi ne, ɗariƙar sufaye yake a kanta. To shi kan wannan shi ya ƙirƙiri mazhabin shi na wahabiyanci wanda ba ya da magabaci a farko, wanda yanzu zai iya dan shi yasa duk in sun tashi za su ce masu wahabiyawa ne. To saboda haka wannan daban ba sunna ba, ya ce malaman Izala sun ce ko kuma malaman wahabiya, amma ba magana ahlus sunna, sufaye su ne ahlus sunna. Wannan duk wanda zai magana ya magana da ilimi, ya faɗi inda wahabiya suka zama su ne za su zama ahlus sunna. Ga masu gidan shekara 1000 suna yin addini, sai da suka zo yanzu su ce su su ne. Wannan ya yi kama da a ce ma mutum Alhaji mai kuɗi bai da kokobo, ko a ce maka sarkin noma baka noma baka da buhun hatsi a gidanka.
Dan wakaji, wai ku kuna cewa malaman sunna ma wasu sufaye su ne sunnan nan, in ji Sheikh Mustapha.
To, ai wannan maganar sata tana bukatan dalili.
Tana bukatan dalili. Dalilin da yasa su suka zama yan sunnan su yan sufayin.
Duk da ba wannan shi ba ne tambaya na.
To mi ka tambayan?
To bari in baka amsa tambayar ka sannan in baka wannan.
Ku ya ce Allah yana ko ina ba yana sama ba.
Na'am. Wai ka ce Allah na ko ina ba yana sama ba.
Na ce koko Allah ya ce.
A Sheikh Mustapha wa ba shi ya faɗa haka ba, wa Allah ne ce.
Na ce koko Allah ya ce.
Kawo maganan Allah din ko maganan manzo Allah.
Wai ka kawo mishi maganan Allah nan da na manzo Allah inda shi Allah ya ce yana ko ina.
To alhamdulillah, ka yadda cewa Allah da ya ce yana ko ina kamar yadda ya ce yana sama, shi ne ya ce wato wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum shine ta nuna cewa Allah yana ko ina?
A ai sai kai mana bayanin da ba haka take nihi ba. Ka san Alkur'ani tunda kai ɗalibi ne, kai mana bayani. Kuma Annabi ya fassara mana huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, nan ma mun fahimci haka. Domin abin da ya fassara mana Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un.
Yana ko ina ne?
Kwarai da gaske. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wani wuri ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala kamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ya faɗa Alqur'ani kamar yadda ya ce Ar-Rahmanu alal arshi sawa, shi ya faɗi wannan, shi ya faɗi wancan. Saboda haka sai mu ga naka sai mu gana shi, amma kai mana bayani da ilimi, ba ka ce baka yadda ba. Gaya mana ayat da ko hadisin da manzon Allah ya fassara yadda Allah yake a sama baya ko ina, kawai shi zaka gaya mana aya ko hadisi.
Masha Allah. To wannan ayan baka fassara min ayan ba. Wa huwa ma'akum aina ma kanu, ya kasance a ko ina inda kuke ko? To
Wannan tafsirin naka ne ko kuma a wani tafsiri ka dubi wannan cikin tafsirin magabata na ƙwarai daga sahabbai zuwa tabi'ai?
Duk fassara mana wani tafsirin za a ɗauko ka fassara mana, ba wannan fassarar ba.
Na'am.
Ka ɗauka faɗin tafsirin da ke hannunka mu duba in akwai shi mu ɗauko ka fassara mana fassarar da ba wannan ba.
Ibnu Kasir yake hannuna, Ibnu Kasir.
To fassara mana Ibnu Kasir mu je me ya faɗa shi.
Ba ni zan fassara maka ba, kai da kai fassarar nan da kace Allah yana ko ina, kai zaka fassara mana wani aya a
To ai sai ka fassara mana,
sai ka da tabi'ai.
Tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ba wanda ya faɗi wata magana ba wannan ba, fassara mu je yadda Ibn Kasir ya karanta, ka fassara mana.
Ibn Kasir ba ni zan fassara maka ba yanzu, kai zaka fassara min, ka kawo min tafsirin wani magabaci akan ayan da ka kawo.
Wuta on Cable FM.
Mustapha baka ɗauko wanda ke son ai magana ba. Kai ke da Ibn Kasir a hannunka, sai na ce ka fassara mana yadda ya fassara a hannunka. Ko ba haka ba, yana hannunka ka ce ba.
Wa ya ce Allah yana ko ina? Ai tun da shi ya faɗa, shi zai kawo mana dalili daga cikin sahabbai da kuma magabata na ƙwarai.
Wuta.
Ba yanzu ka ce mana Ibn Kasir ba ne ke hannunka, ka fassara yadda shi ya fassara mu ji in ya faɗi abin da ba haka ba.
Abin da yake gurina na yarda da shi, naka da ka faɗa shi nake neman dalili ai.
So yanzu bari mu duba Sheikh Mustafa, wanda shi ya yarda da shi ne shi kai kuma ka yarda da shi, ko dai ba ka yarda da wannan ba?
A'a, abin da nake magana na hannun nashi nake so ya fassara mu ji irin yadda fassarar da ta wadda ba ta zama daidai da abin da ni na faɗa ba.
Shi yasa Sheikh a ka samu haƙuri mai kira. Shi yasa Sheikh Mustafa wan kai kuma naka na hannunka ko in ya fassara nashi kai ma ka fassara naka.
Don sai in fassara nawa, ba ni tafsirin.
Eh, sai yanzu wai Sheikh Mustafa, wai ka fassara naka farko tun da ka kai magana.
Yawa, da cikin sahabbai da manzan Allah da tafsirin magabata duka.
Okay, bismillah Sheikh.
Mustafa.
Na'am Sheikh.
Mustafa, ɗauke mana wannan.
Na'am Sheikh.
Mai kiran waya baya so ya fassara mana ayan nan. Kuma ya
kama yayi daidai da ya zo ya kawo abu, na ce mishi ya kawo dalili, sai a sauke shi ne dalili.
Misali malam mai kiran waya, kai haƙuri, da ka kira na ce maka yadda na fassara ɗin nan kowane mai tafsiri ma haka ya fassara, sai ka ce hannunka akwai Ibn Kasir ba haka ya fassara ba. Shi ne sai na ce to ka faɗi na Ibn Kasir ɗin, ka faɗi na hannun naka. Ai yanzu akwai shi a hannunka ko? Ka faɗa
duniya ne da kace yana ko ina, ka bayyana wa mutane a wani littafi ka kalli wannan din cikin magabata fa, a wani littafi.
To yanzu ba yanzu ni da yanzu da na faɗa ce ma ne duk tafsirai haka suka tafi, kai kuma ka ce ba haka ba, sai na ce to faɗi yadda naka yake. Ai yanzu kai ake sauraron ka faɗa. Eh?
Ka ce ba ra'ayin shi ba ne.
Yawwa, eh, in ba ra'ayinsa ba ne ya kawo mana daga cikin tabi'ai, sahabbai da tafsirin manzon Allah akan wannan ayan da ya kawo.
A wannan Sheikh ya baka, Sheikh ba shi.
Ah, Mustapha, ka fahimci wannan magana yadda take.
Na'am Sheikh.
Da na fassara wa huwa ma'akum aina ma kuntum, sai na ce ba tafsiri ɗaya ba, na ce duk tafsiran duniya yadda na fassara haka yake. Sai ya ce shi a hannun shi akwai Ibn Kasir ba haka ya faɗa ba. Ai yanzu shi ne muke so ya sai ya faɗi yadda Ibn Kasir ya faɗa.
Mr. Faru.
Ai abin mai
Na muna jin dan wa.
A duk lokacin da wani ya zo ya faɗa abu, tun da aka buɗe layi muna da damar mu yi mishi tambaya. To shi ya faɗa abu, na ce ya karanto mun ko da tafsiri na magabata guda biyu ne, ko Ibn Kasir ko Tabari, ya karanta mun mu ji duniya ta ji haka yake, abin da ya faɗa haka yake.
To ai
Sai ta dan wa mai kira, ka san Kibla FM ba zuwa gaya. Kana nufin cewa malami ya zo gaya ne?
Ba zuwa gaya, shi sa ma na kira ba zuwa gaya Kibla FM.
To malam, bismillah Sheikh.
Ai shi ba san ba zo gaya ba ai.
Amma na bai zo gaya ba.
To Mr. Wari ya kawo dalilin mana daga cikin tafsirin ma.
Sheikh Mustafa, Sheikh Mustafa, in akwai naka hannunka, don Allah ka karanta Magabata ya so mu tafi.
To yanzu shi ya yadda babu Ibn Kasir a hannun shi kenan, kuma da ya ce akwai shi.
Eh, ba ni da shi. A karanta tun da kai ka zo ka faɗa, a karanta mana wanda yake gurin ka daga cikin.
Yanzu ya kamata kai da'awa abin da babu a hannunka. Ka fa san me kenan yanzu misali, yanzu ka ce akwai abu a hannunka babu shi, da Allah a addinance menene wannan?
Eh, wannan
Ko ba da littafi, ni ina da daman tambaya tun da shi ya zo ya yi bayani. Ai shi zai
Eh, wannan gaskiya ne.
Yanzu misali, ni yanzu kaga a hannuna ga tafsiri. Da babu tafsiri a hannuna, da in ka ce da wuri na da tafsiri, zan ce maka babu. Saboda me? Ai in hutar da kai kuma in faɗi gaskiya, ko ba haka bane? In hutar da kai kuma in faɗi gaskiya.
Ka karanta mana wanda yake gurinka, amma daga tafsirin sahabbai da magabata na ƙwarai.
Babu wani tafsiri da ba na magabata na ƙwarai ba.
Muna jin ka, wai babu wanda ba na ƙwarai ba. Sai karanta.
Babu wasu malam, babu wani malami da
Sheikh Mustapha, ikra, ikra, ikra.
Yawa, ikra, ikra Mustafa.
Ya Allah.
Zan karanta insha Allah.
Sheikh Mustapha. Muna ji.
Na'am. To ga tafsirin da ke hannuna yanzu.
Na'am.
Wato wannan tafsirul Jalalaini shine kusa da ni. Da ya karanta wannan aya, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, wato summa stawa 'ala al-arsh, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Wato da ya karanta wannan ya ce wato Allah tabaraka wa ta'ala shine ubangijin da ya halicci wato sammai guda bakwai da kasai guda bakwai a cikin kwana 6 ko, wato min awwali ahad, daga ranar Lahadi zuwa ranar Juma'a, sai ya daidaita akan al'arshi, wato iswa an yaliqu bihi, ya'lamu, ya san abin da yake shiga fil ardi, a ƙarƙashi, a cikin ƙasa, wato kalmadari kamar ruwa, wal amwati, da kuma matattu, wa ma yakhruju minha, da kuma abin da ke fitowa kamar tsire-tsire da ma'adanai, sannan kuma wa ma yanzilu minas sama'i, da kuma abin da yake sakowa daga sama, kan rahamati, kamar rahama. Yace wal azabi, to hama da azaba shi ya ce shi mai tafsirul Jalalain. Sai ya ce wa ma ya'ruju ay yas'adu fiha, wato da abin da ke hawa zuwa sama. Nan ma sai ya ce kala amali salihat, kamar kyawawan ayyuka. Sai ya ce wasayyi'ati, Allah ya yafe mashi. Nan wurin wannan wasayyi'ati kuskure ne, domin babu mummunan aiki da ke tafiya sama. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Na'am, sai ya ce ai wa huwa ma'akum. Shi a tafsirin shi, Allah ya yafe mashi, sai ya ce yana tare da ku bi ilmihi, da ilimin shi. To dama shi na so ka karanta sai mu ji yadda za a zai yiwu siffa ta rabu da ilimi. Na san dama za ka zo da wannan, sai in ji to ya yanzu kai inda kake ka baro ilimin ka gida? In dai Ubangiji zai rabu da siffa ta ilimi. Eh?
Ya ce da ilimin sa ko?
To ai da ilimin nashi shi ne nake tambaya ka, a ina aka taba siffa ta rabu da ilimi? Wannan tafsirin da kamar yadda a nan baya ya ce wa sayyi'ati kuskure, to haka da ya ce da ilmihi, wannan shi ya faɗa, ba tafsirin aya ba ne.
Sheikh, da iliminsa ya fada.
Mustapha.
Sheikh, da iliminsa ka ce ya fada fa.
Mustapha, sauraron ni.
Na'am Sheikh.
Kana ji na?
Muna ji.
Ai na san zai faɗi wannan, shi yasa na ce ya karanta. Yanzu da Allah nan inda kake, Mustapha.
Na dawo inda kake so ba na dawo ba. To ka ji daga nan yanzu.
Kana ji?
Ko ina ba. Tafsiru Ya ce wa huwa ma'ahum ai bi ilmihi, da ilimin sa ko?
Kana ji, Mustapha?
Masha Allah.
Ai shine nake so in gaya maka. Mustapha, kana ji na?
A saurarin ne bayani.
Bari in karasa, ai ban gama ba.
Wai ka bari ya karasa.
Ban gama ba.
Bismillah Sheikh Mustapha.
Yawwa, Mustapha, cikin abin da nake so in karasa.
Yanzu Mustapha, ka taba ganin inda siffa ta rabu da mai ita? Yanzu kai ka yanzu ba abin da ka sani ɗin nan da kake tare da shi muke magana. Da Allah ka gaya min inda aka taba faɗa cewa ga wani amma ya baro ilimin shi, inda ilimin shi yake yana nan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana wannan aya din. Wato inda yake gaya mana huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, sai yake Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Sannan inda Allah ke so ya gaya maka lallai yana tare da ilimin shi duk inda yake, sai ya ce fal nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al mursalina. Sai ya ce fal qussanna alaihim bi ilm. Sai ya ce me? Wa ma kunna ga'ibina. Allah bai taba rabuwa da ilimin shi ba, kamar yadda dai yanzu kai Mustafa da ba tare da ilimin ka kake ba, wannan magana sai dai wata magana ba dai wannan ba. To saboda haka wannan shine tafiyar da muke akan.
Ni ba yi bayani me kira.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Da Allah, kamar yadda na yi shiru, ni ma sai a yi shiru da Allah a sauraren, in na gama bayani sai a ci gaba.
Ayi ƙoƙari, bismillah.
Mr. Fuadu ya ce yanzu kai Mr. Fuadu zaka iya rabuwa da ilimin da yake jikinka? Ya faɗa haka ko?
Ya fada.
To dan Allah, kai da Allah guda ɗaya kuke? Iri ɗaya kuke?
Astaghfirullah.
Ba zai yiwu ba ko?
Ba maganar ma akwai matsala cikin magana.
Very good. To a zo a kwatanta mutum, a yi misali da mutum da Allah ma kuskure ne wannan magana da kuskure ne. Babba. Domin subhanahu wa ta'ala yana saman bakwai, yana kallon komai, babu wani abu wanda yake ɓuya ga Allah. Saboda haka a zo a danganta Allah da wani bawan sama bai dace ba, bayan Allah madaukakin sarki ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, baya kama da komai, baya kama da kowa, mai ji ne, mai gani ne. To zan shiga cikin bayanai na. Ya ce ya fassara min tafsirul Jalalaini, yake cewa wa huwa ma'ahum ai bi ilmihi, bai ce bi zatihi ba, amma shi ya dawo ya ce bi zatihi, da zatinsa a ko'ina. Bayan ga waɗansu abubuwa da suke tabbatar da Allah yana tare da mutane da iliminsa. Yanzu Mr. Faru, kana America, kana tare da Allah da zatinka subhanahu wa ta'ala. Ni ina Najeriya, ina tare da Allah da zatina. Wancan yana can Ghana, wancan yana Kamaru, kowa yana tare da Allah. To ana so a nuna mana cewa alloli guda nawa ne? Na'am? Alloli guda nawa ne?
Inda da wannan fahimta kaman alloli da yawa kenan.
Alloli da yawa ne, kuma wani akida ne mai zaman kanta, mun san wannan akida, mun san ƙungiyar da take tafiya a kai. To saboda haka malamai bayani da suka yi, wa huwa ma'akum bi ilmihi, da ganinsa da jinsa da hanyar mala'ikunsa. Akwai mala'iku tare da mu. Allah yana kiyayewa, ba abin da yake ɓuya ga Allah sama da ƙasa. Allah yana tare da mu da iliminsa, kamar ya ce wa rusuluna ladaykum yaktubun, mala'ikuna suna tare da ku, kuma akwai mala'iku kiraman katibin ya lamuna ma taf'alun, suke tare da ku, suke rubuta ayyukanku, suke sanin komai. Allah ya ce ma yarfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mutum ba zai faɗi komai ba face mala'iku suna tare da shi suna rubutawa. Wallahi mutum ya ji tsoron Allah, wannan akida ce ta ta'addu.
Da danwa bari maka ma tambaya, bari maka wani tambaya da mai kira.
Na'am, na'am.
Kenan yanzu abin da in mala'ika ya zo ya shaida kayi wani abu ko kayi wani abu, ya ji ko ya gani, in bai faɗi ma Allah ba, Allah bai sani ba kenan.
A'a, Allah ya sani. Allah yana kallon komai duk inda ka
Ok, to na ga kuma an ce kamar in dai ya sani yana kallon komai, an ce kamar yana koyi nan nan kenan, wasu sun ce haka nan kenan.
Yana ko ina in waye faɗa hakan?
A'a, ina son ka bari in bari ka fahimce magana, ina son ka fahimce magana na. Sheikh Mustafa kuma ina so dan wani haƙuri, ina so kubin duka in fito da point. Sheikh Mustafa, kana jin point na ko Sheikh Mustafa? Kamar yanzu haka Tambaya da nake mishi ne, ina so argument kai ɓangaren ka da nashi in zo da duka together, ya so mutane su fahimce.
Ina jin Mustafa.
Shine nake ce mishi kaman yanzu in mala'ika in ya ce wato mala'ikun su suke aiki su kai ma Allah abin da aka faɗi da sauransu, sai nake cewa kaman Mu da kashi mala'ika yayi ba haka suke ba. Mala'ika yayi ya shaida wani abu, ya ga wani abu, bai gaya ma Allah ba. Shin kenan Allah bai sani ba kenan?
Mustapha, kwafsa a nan.
Mustapha
Ka san inda ka kwafsa?
A ba ni ba dan wata tambaya nake maka o. Ina son ina raise question ne.
Ga amsa, ga amsa.
Na amsa, aha.
Allah madaukakin sarki ya halicci mala'iku. A cikin Alkur'ani ya ce la yahsuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba sa rage komai, ba sa
A'a, ni ban ce suna yi ba dan wa kaga inda baka fahimci tambaya na kenan ba. Ni na Sheikh Mustapha, ka fahimce tambaya na ku?
Abin da Allah ya
Dan uwa yayi ƙoƙari kuma na saurare shi, ni ma ya saurare.
To malam, waƙa saurare shi ka kuma mai kira. Sa ya kuri ka saurare shi. Bismillah, Sheikh.
A cikin bayanin da kai, dan uwa, cewa idan aka ce Allah na tare da mu da zatin shi, wato wannan na gane wannan na ina, wannan da gane da wuri kaza, wannan wurin ka yake a matsayin wuri mai nisa. Duk duniya da lahira da inda ba duniya ba da lahira, a wurin Allah bai kai kamar ka ce gabanka akwai kwabo ko sisi ba. Ubangijin nan tabaraka wa ta'ala, idan an ɗauki maganar da kai cewa mala'iku da Allah ya aiko suna yin aiki suna sanar da shi, shi yasa ya ce yana tare da mu da ilimin shi da kaza, to ka tafi zuwa abkawa cikin aƙidar da kake so ka ce, domin ai ita waccan magana aƙidar da kake so ka ce kamar akwai masu cewa kowa ko komi Allah ne. Idan ka kalli wannan maganar da kai cewa mala'iku, in mala'ika ne zai zo sannan ya sanar da Allah, to don me Allah zai ce shi kuma yana tare da mu da ilimin? In dai har mala'ika zai zama shi ne ya sani sannan ya sanar da Allah, ayar da ka kawo wa ya sunan Allah ma amarahum, bari in karasa, bari in karasa dan uwa, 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 bari in karasa, bari in karasa. Kayi ƙoƙari na kuma saurare ka, ka tsaya ni ma ka saurare ni. Ayar da ka kawo cewa wa yaf'aluna la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, ma'ana duk abin da muke yi suna sanar da Allah, ba sa sabawa. Idan kana nufin da wannan ne Allah zai sani, su mala'ikun sun san kafin Allah ya turo su. Allah ya fi su sanin abin da za su zo za su yi da abin da muka kuma yanzu haka akwai abin da mu muke yi wanda Allah ta'ala bai sanar da mala'ikun ba, bare ma wanda zai rubutu ya rubuta. Allah ta'ala tsakanin shi da bayi akwai abin da ake rubutawa, akwai abin da ba a rubutawa.
Yanzu a tunaninka kenan duk abin da muke yi Allah bai sani ba kenan, duk abin da muke yi.
A'a, Allah ya fi mala'ikun da kake cewa suke zuwa sannan in sun sani su sanar da shi. Ya fi su sanin. Yanzu misali ba magana zan yi ba? Ba magana zan yi ba yanzu kafin in maganan nan Allah ya san me nike so in faɗa, ya san manufata, ya san ƙudirina, ya san kuma ga harafin da zai fita, kuma ga adadin numfashin da zan kafin in yi. Wallahi tallahi mala'ika in ban yi ba bai san wannan ba.
Amma mala'ika ka faɗa tukuna zai ji.
To abin da muke faɗa din kenan ai.
To wa huwa ma'akum bi ilmihi din.
Allah yana tare da mu da iliminsa, Ya san komai game da mu, amma kuma ya sanya mala'iku ne domin su rubuta ayyukanmu, kuma suke bashi labarai ta hanyar nan.
A to
Ya san komai, amma ba yana tare da mu, yana tare da kowa da zatinsa ba. Idan ka ce Allah yana tare da zatinsa, ka yi tabdili fa kenan, ka bata ayan Allah. Bayan Allah ya ce sun mastawa alal arshi, Allah ya daidaita akan al'arshi.
A to ba shi ne shi ubangijin wai misali dan uwa mai magana, ba ar-rahmanu alal arshi sawa kake so ka ce ba, koko sun mastawa alal arshi?
kuma yana saman bakwai. Wannan
Ar-rahmanu fa siffa ce cikin siffofin Allah, ba shine Allah ba. Eh, dan uwa.
Na'am.
Ar-rahmanu fa alal arshi sawa, ar-rahmanu siffa Allah ce, ba shine Allah ba. Siffa ce cikin siffofin Allah ar-rahman.
Mai rahama.
Shine na ce siffa ce cikin siffofin shi. Ar-rahmanu ba Allahu ba ne, ma'ana siffa ce cikin siffa Allah.
Amma kuma ga me yake komawa? Allah ya nasabta siffansa gare shi.
To idan an ce ar-rahmanu alal arshi sawa, dan me ba a ce Allahu alal arshi? Ai Allahu shine wato sunan Allah da wato wani suna bai wadatuwa sai da shi.
Idan ka ɗauki Ar-Rahmanu alal arshi tawa.
Ga wannan ayan me za ka ce da shi? Sun mastawa alal arsh, sun mastawa alal arsh.
Tsaya, tsaya in gaya maka. Tsaya dan uwa, tsaya dan uwa, Alqur'ani muke karantawa. Allah ke gaya mana alam yarau ila tsairi fawqahum safat wa yaqbidin ma yumsikuhunna illa me?
Illa Rahman.
Nan inda tsuntsayen suke kai kawo, nan wurin, nan inda kake kallon tsuntsu, nan inda Allah ya ce ba ku ga tsuntsaye yadda suke tafiya su saki fuka-fukansu kuma su damƙe fuka-fukansu. Allah ya ce ba ku gani ba, wa ke riƙe su a nan in ba Ar-Rahman ba? Wannan wurin nan ne al'arshi, nan inda tsuntsu ke gittayya nan kusa da ƙofar ɗakin ka.
Rahman din, kaji abin da yasa na bar muka wancan ayan ma kar mu yi jayayya, ga wannan aya sarihi yayin. Mai rahama da yake riƙe sun waye ne? Waye?
A to nan yake, nan ne, nan inda yake, nan inda suke nan yake kenan.
Allah.
Waye shi tukuna? Ka faɗa mana waye shi.
Allah.
Ni kam ai ni na gaya maka ma na ce Ar-Rahman ko? Ai dan ka san magana.
Ar-Rahman Allah shi Allah ko?
Shine.
Shi ne Allah.
Very good. To ga ayoyi da suka nuna cewa sun mastawa alal arsh, sun mastawa alal arsh, gashi. Wannan ayan ta nuna cewa Allah ya daidaita akan al'arshinsa.
To yanzu ka yadda da yau mu riƙa ɗauka nan inda muke ganin tsuntsu Allah ya riƙe shi nan ne al'arshin Allah kenan?
Tsaya, tsaya. Ana batun Allah ne ya riƙe shi, ba wai Allah yana ko ina ake nufi ba fa. Allah din yana saman al'arshi da zatinsa, ya daidaita bisa al'arshinsa.
Ka daina cewa yana
Amma wa yake kula da tsuntsu? Haka ake bayani fa.
Ka daina cewa yana sama al'arshi dan uwa, ka yadda Allah tabaraka wa ta'ala
Yana saman Yana saman al'arshi, ya daidaita, dadaituwa da ta dace da zatinsa.
dan ba dan ba halitta ba ne. Ba halitta ba ne yadda kake tunanin wai yana kan kujera ko kan al'arshi, ba haka yake ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu dai ta yin ƙoƙari, Allah ya sanar da mu Allah kawai.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu gane gaskiya.
Ya yi ƙoƙari ya yi ƙoƙari, amma mu ƙara ƙoƙari duka, Allah ya fahimtar da mu Allah.
Amin, amin, amin. Domin ƙarancin lokaci mun dawo another time mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawa ga domin yau Sheikh ka yi ƙoƙari ka yi bayanat, muka dawo mun ci gaba. Kaga mun yi magana game da Maki sallallahu alaihi wasallam, mun samu karatu, sannan muka zo wannan ɓangare kuma. Na shi yasa Sheikh, ina son ka doki minti da ya kai muna magana na ƙarshe, ya so musallama da mutan duniya.
Allah ya ƙara tabbatar da
Na'am.
To alhamdulillah Mustapha, kamar yadda tun farko da za mu fara da ce wannan wuri makaranta ce.
Haka ne.
Idan an ce makaranta, to za a zo ne kowa ya faɗi abin da Allah ta'ala ya haska mashi da ya fahimta. To amma dai babban abin dacewa shine ɗan uwa musulmi ya riƙa ɗaukar ɗan uwan shi musulmi. Ma'ana duka abu ɗaya ne, za ka iya fahimta, wani zai iya fahimta, amma dama Allah da ya yi mu bai ce aji ɗaya muke ba. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani sun ma'aurasana alkitaban ladina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Wato Allah ta'ala ya zaɓi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin mu akwai waɗanda suke zalunta kawunan su, musulmi ne kuma sun dace, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fassara mana ayat sai ya ce zalimuna magafurun lahu, mai zalunta kan shi ma a cikin wannan al'umma abin gafarta mawa ne, Allah zai gafarta mashi. Hadisi mai inganci. Ma'ana me yasa aka ce mai zalunta kawunan su? Wanda ya ce shi zai tsaya shi kawai musulmi ne, amma duk wasu abubuwa na nawafilul khairati bai damu da ya mai da hankali da yawa wajen yin su ba. Dole ba zai zamo wanda ke yin adashe kullum yana aja wani abu ba. Ranar da kaga ya fasa asusun shi zai sai mota mai tsada, ka ce kai ma kana samu rana ɗaya za ka sai wannan, ba zai yiwu ba, ba a tsara wannan, Allah bai yi mu haka ba. Sannan akwai muktasidun, akwai waɗanda su kuma suka ɗan fi waɗancan matsawa, masu yin ƙoƙari fiye da na farko. Akwai kuma sabiqun bil khairati. Manzo sallallahu alaihi wasallama da zai fassara mana sabiqun bil khairati, hadisi ingantacce, sai ke cewa sabaqal mufarriduna, wato masu yawan kadaita Allah sun riga kowa inda ake son aje. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wa mal mufarriduna, su wane ne waɗannan al mufarriduna? Sai ya ce azzakiruna Allah kasiran wa zakirati, su ne masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata. To shi yasa Dole ne haka za mu tafi, kowa da abin da Allah ya ɗora mashi, kuma gwargwado, babu wanda zai asara, sai dai dama zagi ko cin mutunci ko ɗauka cewa wane kaza ke. Ni yanzu dan mutum ya zo ya ce bai yadda ana ganin annabi a zahiri ba, zan ce ma kada dai ka zagi wanda ya ce ya yadda, kai ka je ka riƙe iya inda ka yaddan, ai akwai alheri a nan. Amma ni na yadda ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri, kuma wannan ko yanzu mutum ya zo ya man da'awai ya ga annabi a zahiri sallallahu alaihi wasallama, lallai lallai ba zan ce ƙarya ba ne, domin ba a yi gabana ba, ba zan ƙaryata ba, ba a yi gabana ba da zan ce ƙarya ne. Wannan shine iyakan magana, insha Allah.
Mun gode maka Shaika, wato Mustapha Bala Mai Tabarmi. Shaik, a yau an taka kaya kuɗi ba ka taka kudaya ba.
A'a, ai Mustapha, idan za mu zauna so 1000, da izinin Allah ba za mu taka kaya ko so ɗaya ba, saboda ne ai dama kowane lokaci muna zuwa ne, ko da mutumin da zai saɓani da mu ba za mu mun san dalilin shi na yin saɓanin. Kowa Allah ya aje shi ne inda ya so, saboda haka tunda mun san wannan, ba zai yiwu yanzu inda ni na fahimta in ce dole sai wane. A'a, ni dai na san inda nake, na san abin da nake, na san inda na fito, na san inda nake, kuma na san inda. Saboda haka kowa Allah ta'ala ya datar da shi da abin da Allah ta'ala ya dora shi akan shi, insha Allah.
Mun gode maka Shaika Mustapha, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amma shawara.
Na'am Shaik.
Mustapha.
Na'am.
Wannan title ɗin da aka ba taken.
Na'am.
Cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ba da shawara ka tsara shi a rubuce cewa wato ni Mustapha na ga, ka san dalili?
Kana ce
Yau ka san dan mutane kada misali wani in ya gani zai ce ka gani ko kaga suna da to, amma
misali a'a, ai wannan in shi ya saurara ya ji waye gani, ka gani?
Yawa to.
Eh, ce sa ya ka zo.
Ko da an yi zargin, an yi zagin, ba mu da damuwa, amma dai dan shi wanda zai gani kada ya zama ya shiga cikin haƙƙi, shi ne kawai.
Wani na ga hoto zai duba, zai kalle ce kaga makaryaci ko ya ce. Ya Allah, mu gode maka, Allah saka da alheri Sheikh Mustapha. Ah, masha Allah. Eh, Sheikh Mustapha, Allah ya kara maka haƙuri, ya baka lada. Mun gode da contribution. Wato Sheikh ya yana da haƙuri, sannan kuma yana da kind ya zo wurin tattaunawa. Ka duba yan style of engagement shi, ba wani magana cin mutunci, ba kaza ba kaza, a'a, yana magana ne da harshe mai kyau, ko da kuna cin karin fahimta, aka yake maganin shi yana da kyau. To wani su kiran da ke shigo ga ko da yake shak ya sauke, bari dai mu doko su mu duba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Fuadu Umar.
Barka dan waya, sunanka daga naki kira? Shek yanzu yanzu da ya sauka ma yana sauraron kan wani tambayan daga baya zo ya yi bayani.
Eh, gaskiya na so a ce na samu malam.
A ce dai shimfida tambayan kan domin ya dawo.
Amma yawa, Malam Fuadu Umar, duk sanda Allah ya sa ya ƙara dawowa. Sunana Muhammad daga Egypt. Kwana 2 ban same ka a live ba ƙwarai sai yau.
Gaskiya ne.
Malam ya yi wasu maganganu masu zurfi, sannan kuma abin da na duba shine malam ya fahimci abin, yana ɗan zagayewa ne kaɗan kaɗan, ba wai ina zargin sa ba ne. Ayan da malam ya kawo ta ƙarshe, malam ya kawo wata aya a cikin Suratul Mulk da yake magana akan Allah ya ce awalam yarau ila sama'i, awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbinna ma yamsukuhunna illa Rahman. Yana magana akan Allah ya ce ba za ku kalla zuwa tsuntsu ba yanda yake tashi a sama ya sake fuka-fukansa yana tafiya, in ya ga dama kuma ya tsuke su. Sai ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, wa ke riƙe wannan tsuntsun idan ba Allah ba? Ar-Rahman, malam Malam Fuadu Umar, wa yake riƙe tsuntsun nan illar Rahman? Aka ce sai dai Allah, sai dai mai rahama. Wannan yana nufin cewa Allah kenan. To gaskiya kafin muna daga cikin ƙananun ɗalibai da suke tasowa, saboda haka maluma ya kamata in suka fahimci inda gaskiya take su dinga buɗe mana don mu ci amfani baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wallahi malamin da ya sauka ya gane karatu. Ya gane malam, ya gane, yana sane babu yanda za a yi a ce Allah yana ko ina da zatinsa. Bai yiwa.
In ka ce babu yanda za a yi a ce Ubangiji yana ko'ina da zatinsa, menene zatin nan? Fassara zatin.
To, shi zati, idan aka ce zati ana nufin jiki.
Da kenan Ubangiji yana da jiki?
Wani gangan jiki. To, idan ka faɗi haka cewa yana nan ko ina da zatinsa, kana nufin Ubangiji yana nan da jiki kenan.
A'a, ina zuwa, kai ka fassara zatin nan ka ce jiki. Shi nake ta maka, kana nufin cewa Ubangiji yana da jiki kenan?
A ai ni ban yadda cewar Ubangiji yana nan a ko ina da zatin nasa ba, bare na tabbatar da cewa yana da jiki.
A shi yasa nake so in fahimce kaliman zatin nan. Shi na ce ka fassara, shi ka fassara ka ce zatin nan ma'anan shi ne jiki. Shi nake ta maka, in dai fassarar da ka fahimce kenan, kana nufin Allah azza wa jal yana da jiki.
A'a, Ubangiji baya da jiki.
To ya ma na sake fassaran wato zatin nan, ya fassaran zati.
Shi idan aka ce maka kalman zati, abinda ake nufi jiki. Ni kuma a fahimta na Ubangiji baya da jiki. Saboda haka babu yanda za a ce yana nan ko ina da jiki.
Amma kai ka ce kai ka ce ba shi yasa yanzu kai ka yi amfani da kalman ka ce ba yanda za a yi Allah na nan ko ina da zatin shi. Shi yasa kai kuma zatin nan Shi yasa kai kuma kana fahimta kamar zatin nan jiki kenan.
Yawwa, wannan abin ba zai yiwu ba. Shi fassaran gundarin zati, ka ce zati, fassaransa gundari abinda ike nufi shine jiki. Ni kuma abinda nake nufi, Ubangiji Allah ya siffanta kansa da ilimi, amma ban ji inda Allah ya siffanta kanshi da jiki ba. Saboda haka bani da fahimtar cewar Ubangiji na da jiki. Ni na baka fassarar kalmar ne kai tsaye, kalmar zati abinda yake nufi jiki, amma bani da fahimtar cewa Ubangiji na da jiki.
Na gane
Saboda Allah ya siffanta kansa da ilimi akan ko ina. Bara in karanto wata aya a taƙaice, ni ƙaramin ɗalibi ne. A cikin suratul Daha Ubangiji ya yi maganan cewar idan ka bayyana wani, fa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana wani furici, aw tukfu, wato fa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana wani furici da bakinka, to fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. Shi Allah subhanahu wata'ala shine ya san abin da aka ɓoye da kuma abin da ya fi ɓuya ɓuya. Wato Allah ya bayyana, ya nuna kansa cewa duk yanda ka kai tsananin ɓoye abu, to Allah subhanahu wata'ala ya sani. Sai ya bayyana cewar iliminsa kenan, fa innahu ya'lamu sirra wa akfa, shine ya san abin da ya aka ɓoye da kuma abin da ya fi ma ɓuya ɓuya. Wato ka je ka samu wani abu kai masa ɓuyan da baka ba wanda ya isa ya sani, to Allah ya subhanahu wata'ala ya riga ya sani. Sannan kuma Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah subhanahu wata'ala yana wato yana saman al'arshi. Kaifiya mu yanzu ba za mu iya ce maka ga yanda daidaiton Ubangiji yake akan al'arshi ba, amma dai shi ya ce yana kan al'arshi. Saboda haka dole mu fassara shi akan yana kan al'arshi. To amma mu ce ga yanda irin zaman yake. Hadisai sun zo Allah na da hannu, amma ka siffanta ka ce ga irin hannun Allah, wannan haramun ne. Ya atabirul mutafakkaruna, su masu yin tunani abinda suka tafi shine suna kallon, wato in kana so ka gane Ubangiji za ka kalli ni'imominsa ne da ya yi wa bayi da manya-manyan halittunsa, sai ka gane akwai shi. Sai kuma ka bi abin da shi ya siffanta kansa da shi. Daga cikin abin da Allah ya siffanta kansa da shi akwai ilimi. Allah mai ilimin gaske ne, mai ilimi ne. Ya siffanta kansa Allah mai rahama ne. Saboda haka abin da shi wannan malamin wani da ya kirawo kafin na kira ya ce Ar-Rahmanu. Idan aka ce Ar-Rahmanu, yanzu Fuadu Umar, tsakani da Allah, idan na ce waye Ar-Rahman, Ni na san ko shi malamin nan zai fassara min ya ce Allah ne.
Eh, Allah shine.
Ina ji wanda ya kira ɗin nan yana cewa Ar-Rahman, yana cewa Allah ne, shi kuma wannan malamin da ya sauka yana cewa Ar-Rahmanu ba Allah ba ne, wai sufa ne na Allah. Wannan maganar fa tana da haɗarin gaske. Allah ya kira kansa Ar-Rahman, kai kuma ka zo ka ce ba shine Ar-Rahman ɗin ba. A sunayen Allah Subhanahu wata'ala da aka tantance su guda 100 ba wani abu. Idan ka duba daga Allahu sai Ar-Rahmanu. Ka ce ƙul huwallahu, ka yi maganan Allah, to a guri idan ka koma cikin Suratul Rahman an yi magana ne aka ce Ar-Rahmanu, Allah mai rahama. Allama Al-Qur'an, wanda ya sanar da mutane Al-Qur'ani, sai ya fara da Ar-Rahmanu, sunan Ubangiji. To amma shi wannan malamin maganar da ya mafi haɗari a duk zamansa da ya yi, da ya zo da aka ce Ar-Rahman ya ce ba Allah ba ne.
Ya dawo, ya dawo, shi yasa ka shirya in ya dawo ba ka sake kira mu ji ka da shi. Ka ji? Insha Allah.
To shi kenan.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah duk sanda ya kirawo zan zo ni Allah da.
Mun gode, mun gode. Masha Allah. Dan wa yana da wani objection, ko mu ce objections da yawan da yake ya ji cikin maganan Sheikh Mustapha. In Allah da mun dawo da shi mu ci gaba da wannan tattaunawan ga on Qibla FM. Wannan lokaci kuma mu ji sauran tambayoyin da za zo a mika mishi. Sa'an nan kuma wato mun zo kuma a kamar da na fada mu zo mu ci gaba da tattaunawan commenting kuma mun zo mu karanta, amma bari mu doki wannan kira kuma 30 seconds. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Barka dan waya, sunanka daga nake kira?
Alhamdulillah, ni ne Bilal Abdulkadir Fema wanda muka yi abunan da wannan malamin na sauka.
To bismillah, malam ya sauka ma yana jinka.
Abu wanda yake da hatsari sosai kamar yadda wannan bawan Allah yanzu ya sauka ya fake faɗa. Abu mafi muni mutum ya faɗi kalma ta Allah wanda Allah ya faɗe ta amma ya zo ya juya mata wannan kalmar, ita ce mafi hatsari. Yanzu in na tambaye ka, gashi ya kawo wannan ayan yake cewa ba Allah yake nufi ba. To wa yake kula da tsuntsaye?
Allah.
Wa yake kula da tsuntsaye, Mr. Fuadu?
Allah. Shi ne amsar na Allah.
To maganan ɗaya ce, kuma magana da yake yi Allah ne, kuma maganan da yake yi Allah maɗaukakin sarki yana ko ina da zatinsa. Wallahi summa wallahi daga cikin sahabbai ko kuma tafsirin manzon Allah ko na salaf, ba wani mutumin kirki daga cikin salaf da ya fassara cewa Allah yana ko ina da zatinsa. Wannan akida ce ta sufaye da suka ɗauko cewa Allah yana ko ina da zatinsa. Ma'ana idan suka yi hakan, akwai waɗanda suke cewa komai Allah ne. Akwai akidan da ake cewa komai Allah ne, nan suke so su je, ba batun ƙara Allah ba ne. Allah maɗaukakin sarki yana kan al'arshinsa. Ba za ka kasance Allah yana ko ina kenan, yana bayan gida, in na shiga bayan gida kenan tunda yana tare da ni, idan na shiga guri wata mai najasa yana tare da ni. Kuma batun da yake cewa duniya a gurin Allah kamar wata aba ce, wannan magana banza ne. Ƙasashe ne daban-daban muke, kuma Allah yana so ya nuna mana yana kusa da mu da iliminsa. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mu mun fi kusa da ku a wannan jijiyan wuya, jijiyan wuyanka da yake wuyanka na fi kusa akan wannan jijiyan, inji Allah. Kuma ayoyi suke nuna cewa Allah yana saman al'arshi. Shi da kansa ya ce fa sun mastawa alal arsh, Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Kuma babu inda ya ce Allah yana ko ina. Wa huwa ma'akum bi ilmihi, shi da kansa kaji ya ce da ilimi, kuma duk tafsirin duniya haka ne. Wannan magana ce mai hatsari ta nuna cewa su akwai inda suke so su je, suna so su nuna cewa komai Allah ne. Amma daga cikin sahabbai manzan Allah bai taba cewa Allah yana ko yana ba. Akwai wata baiwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi yake cewa aina Allah, ina Allah yake? Fis sama. Manzan Allah ya ce kin yi gaskiya. Ya ce niwa manzan Allah a yantar da ita. Manzan Allah ya yantar da ita domin ta tabbatarwa da Allah siffan shi.
Saboda haka mutum ya kiyayi ko kuma ya je ya ɗauko wani akida wanda ba shi da abin nan. Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin, amin. Mun gode maka. Ga wani kira kuma nan da za mu doko, potential final call kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Shaykh Fuad.
Shehu daga Spain, da ka ji ya ba. Shehu daga Spain. Muna maka fata alkhairi, ya kake, ya family?
Alhamdulillah rabbil alamin, Shaykh Fuad, mu ma muna muku fatan alkhairi.
Wato kai
tare da masu saurare baki ɗaya.
Shehu daga Spain, na lura in lokacin da ka je ka bace, da ka ji ana batun manzo Allah sai ka bayyana. Da an zo da topic manzo Allah sai ka gan ya bayyana, ka ji shi shiru, amma ka zo da topic manzo Allah, boom, sai ka gani Shehu ya fito. To Shehu, duniya ana sauraron kan Kibla FM, bismillah.
Masha Allah, alhamdulillah rabbil alamin, Shaykh Fuad, iman ne ma kowa fatan alkhairi. Barkanmu kuma da wannan lokaci. Magabata baki ɗaya Allah ya jin kansu, mu kuma da muka saura Allah ya kyautata ƙarshen mu.
Amin ya Allah.
Wato yanzu abin da zan soma da shi shine Ubangiji ya jarrabe mu a duniya yanzu da wata musibu daban-daban daban-daban daban-daban. Wa'anda yake kuma alamu ne na ƙarshen zamani kamar yadda Annabi ya tabbatar. Wato musibun da muke fuskanta a yanzu cikin wanga zamani, wata hadisi can baya tana ce mana wai ya zo ya kai wata zamani, waton za ka zo kana tafiya she ka gan kabari, she ka ce, "Oi Allah, da a ce ni ke kwance cikin wanga kabari da ya fi mini rayuwan ga da nake ciki."
Subhanallah.
Shine wanga zamani da muke ciki. Yau Shehi Fuad da masu saurarenmu a duniya baki ɗaya. Yau ka duba gwagwarmaya da fama bayan Allah ya tabbatar da annabtan Annabi, ya bashi annabta da manzanci sallallahu alaihi wasallam, sa'idin kuma ya bashi kuma waton abinda zai faɗa wa jama'a na duniya alami na baki ɗaya da itatuwa da duwatsu da kowa da kowa. An ba manzan Allah, manzan Allah kuma ya isar da manzancinsa.
Ba shakka.
Kowa kuma ya tabbatar manzan Allah ya isar da manzanci sallallahu alaihi wasallam. To yau wa'anda sun kai amanna da manzancin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kirayi kawunanmu musulmai, mun sallama man huwa muslim alladhi man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi wa kaza wa kaza. Mun amince, muka yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka karɓi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo mana da shi da hannu biyu biyu. To yau an wayi gari, mun da muka anshi wannan sako na manzan Allah, mun kai amanna da ita, mu kuma ne yau wasu daga cikin mu musulman muka juya wa Annabi baya. Me yasa muka juya wa Annabi baya? Ba komi ba, saboda romo na duniya. Illa iyaka. Yau in ka yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da Annabi ka ji ya zo maka da shi, don ba kai zamani da shi ba, saboda shi ne an ka ba da ka'idodi. Bayan sahabbai ga tabi'ina, tabi'ina, tabi'in, har ya zo ya kai kan ulama Waɗanda hadisi ya tabbatar muna da su cewa warasatul anbiya'i. Saboda me an ka ce su ne warasatul anbiya'i? Saboda su annabawa su ne masu faɗin manzancin da Allah ya bayar, saƙon da Allah ya ba su su bayar. To yau mu ba mu yi zamani da su ba, waɗanda za su faɗi muna waɗannan sakunna su ne waɗanda sun ka nemi sanin wannan ilimin, su ne malumma. To yau malumma sun karantar da mu, waɗanda yake sun karantar saboda Allah da annabi, ahlan bihim, mun karɓa. Waɗanda kuma don saboda Sheikh Fuad, malumman don kansu akwai malumma waɗanda yake turusu kuma ake hallaka. Haka kuma malumman guda-guda turusu kuma ake samun yardan Allah. To shi yasa kai da Allah bai kaddare ka ka bi waɗannan malumma waɗanda za su karantar da kai su nuna maka hanyar Allah na gaskiya ba, to she ka samu kanka cikin musiba. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye kowa da irin waɗannan hanya. Yau abin tambaya yau, Shehi Fuad, wa ya san yanda Allah yake? Ka tattara tafsiran duniya gaba ɗaya, ka tattara kowa da kowa, tambayi kowa, wa ya san yanda Allah yake?
Siffan shi, komi da komi game da shi, shi Allah.
Shi Allah. Shi ya san kanshi, shi ya san yanda yake, shi ya san inda yake, shi ya san lokacin da yake, shi ya san komi da komi kanshi da kanshi da yanda yake. Shi ya sa za ka samu zantuttuka cikin hadisai, cikin Kur'ani. Allah na cewa yana kusa da ɗan jijiyan da ke nan a wuyanka, yana kusa da kai fiya ga wannan jijiya. Magana ne fa, haka za ka ji Allah na cewa yana tare da kai ko yana tare da ku a ko'ina da kuke. Magana ne na Allah. Magana ne na Allah, amma mu malumma da sun ka karantar da mu ko suka rubuta tafasir, za ka samu tamyizat, bambancin ra'ayi. Wanga zai ce maka, ah, faɗin Allah yana tare da kai ko yana kusa da kai fiya ga jijiyan nan da ke cikin wuyanka, ma'anan shi ilimin shi, shi Allah. To abin tambaya nan shine, shi Allah, kai na kasan ilimin Allah yanda yake? Wa ya san ilimin Allah yanda yake? Ka gani? Babu jawabi nan. To shi yasa faɗin Allah yana tare da kai, a shurin. Allah ya ce yana tare da kai. Fadin Allah ya ce yana daidai da al'arshi, ajiye shi wurin. Allah ya ce yana daidai da al'arshi. Fadin Allah huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alimun, ajiye shi wurin. Haka Allah ya ce. Kaka yi ma Allah wani philosophy. Wai Allah ya ce yana tare da kai da ilimin shi. Ina shi Allah ya faɗi maka yana tare da kai da ilimin shi? Haka kuma ka komo baya kuma, ina shi ya ce maka yana tare da kai da zatin shi? In ka ce da zatin shi, ka yi mishi jiki. Ka ba shi jiki. Kuma Allah ba ka yi ka ba shi jiki, ba ka yi ka ba shi mahalli, ba ka yi ka ba shi bigiri, ba ka iya ka ba shi, ba ka iya, ba ka iya, ba ka iya. To shi yasa faɗin Allah da ya faɗi mana a cikin Kur'ani yana daidai da al'arshi ko yana kan al'arshi ko kuma a'a yana nan tare da ku ko ina inda kake, ajiye shi haka nan. Allah Laisa kamislihi shay'un. Baya da wani abin da zaka misalta shi. To in ka ce yana daidai da al'arshi, ka misalta shi. Shi kuma nan ya ce maka laisa kamislihi shay'un. To ashe kenan yana wazza'a maka cikin kwakwalwanka, ka buɗe kwakwalwanka da kyau. Abin da ya faɗi maka duka da siffan shi yanda yake, doke shi haka nan, amma kar ka yi mai bigiri. Kada ka yi mai bigiri yana nan ko ba shi nan. A'a. Ya ce yana ko ina, to yana ko ina. Ya ce yana nan, to yana na wurin. Shi yasa bar Allah yanda yake. Saboda kar ku samu mishkalat, kada ku samu wani tambaba cikin azhanukum, cikin kwakwalwanku. She ya bayyana muku ƙarshe ce laisa kamislihi shay'un. To ai ya kare maka magana. Babu wani abin da zaka misalta shi da shi. Abin da kai kake ganin zaka misalta Allah da shi, Allah ya wuce nan. Shi yasa daidan gwargwadon modanka, ilimin da ka dibi tsakaninka da saninka da Allah, saya nan, kada ka yi shishigi cikin sanin Allah. Ya ce maka ba abin da za ka misalta shi da shi, saya wurin. Shi yasa Allah ba abin da za a yi mishi jiki ba ne, ba wanda za a yi ma bigiri ba ne, ba wanda za a ce ma ga inda yake ko ga inda ba shi ba ne, ko ga inda ilimin shi yake ko ga inda ba ilimin shi yake ba, a'a. Allah ya wuce wannan. Shi yasa kowa ya kwantar da hankalin shi, ya sha ruwan sanyi. Don wanga kadiyya, Sheikh Fuad, mutane na wahal da kansu kan shi ya jima. Ya jima. Ana wahala kan abin da yake ba abin da yake ya kamata a wahalu kai ba ne. Bar Allah, Allah shi ya san kanshi, illa iyaka. Ba wanda zai yi ce maka ga yanda Allah yake.
Babu.
A'a. Allah shi ya san kanshi. Shi kawai ya san kanshi. Eh, ba wanda kuma zai iya ya describe maka ga yanda Allah yake, ga yanda ya ce yana nan. A'a. Allah shi ya san kanshi, illa iyaka. Ya ce ka bautata mishi, ya gwada maka hukukun bautata mishi. Wannan ne abin da yake ya kamata mu mai da hankali kai. Amma abin da za mu saura muna jaye-jaye da bai kawo muna wani ci gaba, bai da amfani.
Gaskiya ne.
Nemi sanin abin da Allah ya ce ka yi na bautansa, ka yi mishi. Saboda ka samu tsira gobe kiyama, illa iyaka. Ina jin guntun jawabi kenan, Sheikh Fuad.
Mun gode maka, Shehu daga Spain, Allah saka da alheri. Thank you so much. Mun gode. Kun ji bayanata bakin Shehu, great contribution. Ubangiji baka ka sa mishi wani limit, baka ka ce ka faɗi magana ka ce definitely ka san wannan abin nan right on the money game da Allah, domin ya wuce tunanin mutum. Wannan kuma gaskiya ne. Wannan gaskiya ne magana da kuma shi kuma ya zo ya faɗa. Kuma na ce kowane musulmi ya yarda da wannan abin. Kamar gaskiya ne, Ubangiji ya wuce tunaninka. Baka ka zauna ka doki kwakwalwanka, ƙaramin kwakwalwanka na mutum, ka process aka ka ce ga Ubangiji yanda yake 100% ka san komi da komi game da shi. A ka dai san kamar shi ne ya cancanci a mishi bauta. Ka kuma fahimci wasu ababa, amma ya zo wurin inner self na Allah, a wannan in ka zo kana wannan maganar na shi dai ka zo da wani magana dai da Manzo Allah ya game da shi. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga wasu wuraren da Allah bai ba shi details nan ba. Yasa in kai aka ce maka ga abin da Manzo Allah ya faɗa game da Allah nan nan nan, she kai ka zo kana son ka wuce wurin nan. Manzo Allah shi bai tafi wurin ba, inda ya tsaya, inda abin da ya sani duka ke ga. Kenan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu game da Allah da shi bai sani ba. To shi yasa kai ya za ka doki kwakwalwanka kaka ce ka san duka? A'a, Allah Allah ne. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran presentations On Qibla FM. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.